أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashi yake ɗaukan nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyansa, ya kuma ba shi lafiya mai yawa mai amfani. Wannan shiri na majalisin malamai yana ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su sanar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen gayyatar da muke aika musu, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki da ya amshi wannan aiki da suke na karantar da al'umma, ya sanya musu a cikin kyawawan ayyukansu, ya kuma albarkaci zuriyarsu da namu baki ɗaya. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum 8 ga watan Sha'aban, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 6 ga watan Fabrairu a kalanda ta miladiyya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin malumanmu masana ilimin tarbiyya, masu bincike akan abin da ya shafi ilimin tarbiyya da kuma karatuttukan da suka shafi tarbiyya, wato a Sheikh Muhammad Sani Sulaiman As-Sahaba, wanda an ba ka rufe sunan da kalmar As-Sahaba ba, wataƙila wasu ba fahimta za su yi ba. Malam Muhammad Sani Sulaiman As-Sahaba shi ne wanda zai kasance a tare da mu insha Allahu a wannan zama da muke sa ran yin sa na kusan awa 2 in Allah ta'ala ya so ya yarda. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To ya ɗalibai?
Ya jama'a, alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya mana jagoranci.
Amin ya Allah, Allah Amin Allah.
Allah ta'ala ya dafa. Allah ta'ala ya sanya albarka.
Amin ya Allah.
Mai kallo da saurare, Sheikh Muhammad Sani Suleiman As-Sahaba shine wanda muke tare da shi, kuma da yardar Allah shine wanda za mu saurari karatu daga bakinsa, wanda idan ba a manta ba ko idan za a iya tunawa, Malam ya ɗauko mana karatu akan wasu kurakurai da muke yi a ɓangaren tarbiyya. Wasu lokuta ba ma iya gane cewa abu kaza kuskure ne, wala Allah saboda rashin ilimi, ilimin sanin hakan, ko kuma Saboda yawaitar maimaituwansa a cikin al'umma, wanda har ya kai ga wasu daga cikinmu suna ɗaukansa ba laifi ba ne ba. Alhalin kuskure ne wanda zai iya shafan tarbiyyan 'ya'yanmu. Malam ya ɗauko, malam ya karantar da mu, ya yi mana shimfiɗa na bayanin da zai yi akan kurakurai 100 waɗanda al'umman nan tamu take yi akan abin da ya shafi tarbiyyan 'ya'ya. Babu lokaci da malam zai ɗauko waɗannan kurakurai 100 ɗaya bayan ɗaya ya karanta mana su, saboda duk kuskure da malam ya ɗauka ba kawai kuskuren yake gaya mana ba, yana karanta mana kuskuren sannan ya mana bayani da sharhi da ta'aliki akan abin da ya shafi wannan kuskure, ya kuma ƙara buɗa shi don mutane su gane. So wannan yasa muka yi zama na ɗaya akan wannan maudu'i, muka yi na biyu ba mu gama ba, muka yi zama na uku ba mu gama ba, yau ga mu da yardar Allah za mu yi zama na huɗu, wanda muke fatan ya zama shine khitamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Wannan shine zama da za mu yi na rufewa da yardar Allah, inda malam zai rairayo ko da ya bai kai ɗarin ba dai mu ga menene Allah zai azurta mu da samu daga jikin daga ƙarƙashin wannan karatu da malam yake mana. Sannan malam har ya kai ga ya wallafa littafi mai ɗauke da waɗannan kurakurai guda 100 waɗanda suke a kankare mana tarbiyyan ‘ya'yanmu da muke ƙoƙarin ɗora su a kai. Yanzu za mu bar mai kallo da saurare da malam domin ya mana a waɗannan bayanan insha Allah ta'ala. Sai dai kafin nan, kamar yadda aka sani, a yau Alhamis 8 ga watan Sha'aban kamar yadda na faɗa, kuma 6 ga watan Fabrairu, Allah ta'ala ya amshi rayuwar ɗaya daga cikin malumanmu kuma iyaye a gare mu, musamman mu 'yan nan jihar Kaduna da ma sauran jihohin arewa da ƙasa baki ɗaya da ma duniyar ilimi baki ɗaya, wato a Sheikh Ishaq Yunus Almadani, wanda Allah ya amshi rayuwarsa yau ɗin nan a lokacin sallar azahar, kuma aka yi masa sallah da ƙarfe 5 na yamma, sannan aka kai shi gidansa na ƙarshe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya gafarta ma Malam Ishaq Yunus Almadani.
Amin.
Allah ta'ala ya sa jinyar da ya yi mai tsawo ta zama kankara ga zunubansa na rayuwa.
Amin ya Allah.
Muna roƙa masa Allah ta'ala da ya kai haske cikin kabarinsa. Muna roƙa masa Allah ta'ala da ya yalwata mai kabarinsa.
Amin.
Muna kuma roƙa masa Allah madaukakin sarki da ya albarkaci zuriyar da ya bari.
Amin.
Babu shakka mu 'yan jihar Kaduna da duk inda musulmi yake yana jin raɗaɗin wannan rashi da muka yi gaba ɗaya, amma babu abin da za mu iya yi tunda kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Allah ta'ala ya sa mutuwarsa ta zama hutu gare shi.
Amin.
Kuma duk inda kake, abin da ake buƙata gare ka shine ka sa malam cikin addu'a. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe mai kurakuransa, ya albarkaci zuriyar da ya bari.
Amin ya Allah.
Sannan jama'a za su iya bin mu a shafuffukanmu na TV, afuwan shafuffukanmu na zumunta, wato Tafarkin Magabata TV da kuma Tafarkin Magabata YouTube. Insha Allah ta'ala kai tsaye yanzu haka idan mutum yana da waya a hannunsa, ya kunna datarsa, ya matsa gaba ya danna Tafarkin Magabata TV ko YouTube, insha Allah ta'ala zai gan mu. Hakan nan kuma a Facebook nan ma insha Allah ta'ala zai iya ganin mu kai tsaye. Duk baya ga wannan, wanda yake so kuma a tanadar masa karatun a tura masa ta hanyar manhajar WhatsApp, to shi kuma zai iya yin amfani da wannan lambar waya 08026309982. Insha Allah ta'ala ɗan uwa Malam Muktar, Yana ƙoƙarin tura ma 'yan uwa mabukata karatuttukan da ake a wannan majalisi, shi ma Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Malam Muktar shi kuma inda ya riƙe kenan yake ba da gudunmuwa, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Yanzu za mu kasance tare da malam dan ya ɗora, ya ci gaba da yi mana wannan karatu ƙarƙashin tarbiyya guda 100, kurakuran da suka shafi tarbiyya har guda 100. Malam ya ibi da yawa daga ciki a darussa guda uku. Yau kuma insha Allah kamar da na faɗa malam zai rufe da wannan zama. Allah ta'ala ya masa jagoranci tun daga farkon karatun har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa usalli wa usallim ala afdali khairi khalqillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una.
Amin.
وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين.
Amin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
Amin.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake bamu wannan dama ta musamman domin ƙara samun kusanci zuwa gare shi ta hanyar kira zuwa ga bayinsa da kyautatawa. Farko dai muna ƙara jaddada ta'aziyyar mu ga 'yan uwa da abokanan arziki da sauran malumma da ɗalibai na wannan jiha da sauran yanki na ƙasarmu gabaki ɗaya akan wannan babban rashi da muka yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya jaddada masa rahama.
Amin.
Allah ya mashi kyakkyawan sakamako bisa ga hidima da ya da addini.
Amin.
Kurakuran shi Allah ya gafarta masa.
Amin.
A ci gaba da wannan maudu'i na kurakurai 100 na gyaran tarbiyya. Kamar yadda muka sha faɗa, kurakuran nan suna da yawa.
Na'am.
Amma mafiya yawancinsu guda 100 muna ci gaba da bayani a kansu, duba da cewa su ne mafi yawancin aka fi mananata su.
Na'am.
Da yawa waɗannan kurakuran kuma ba ma tsinkayen su sai an faɗi. Karatukan nan da muke idan muna yi wani sai ya ce eh haka ne fa. Kowa zai ji cewa an taɓa shi ko ya shafe shi. Mu sani Allah ta'ala yana ƙara kiran mu kira na musamman, ya ce ya ku masu imani, ku ƙetarar da kanku da na iyalanku daga shiga wuta. To ana so a nuna maka cewa fa ɗankan nan ko ƴarkan nan shiga wutanta yana da alaƙa da abin da ka aikata mata.
Na'am.
Shiga aljannanta ko shiga aljanna shi da alaƙa da irin ɗawainiya da kai ma kai ka ba da gudunmuwa.
Na'am.
Kaga ya isa ka gane cewa a matsayinka na uwa, a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, baki ga ta zama ba, baki ga ta shantakewa ba, baki ga ta miƙa ƙafa ba, matuƙar Allah ya baki azurtawa na ɗa ko ƴa, dole ki sani wato rabautan shi yana hannunki. Allah ta'ala ce kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk ɗan da kaga Allah ya baka, to Allah ya san zaka iya da shi ne ya baka. Domin Allah baya ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Kuma nagartaccen hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi cewa ana ba ku ɗayaye ne akan tsari mai kyau.
Na'am.
Amma iyaye ne suke mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko wata sifa daban wanda ba Allah ya ba su shi a haka ba.
Na'am.
Kaga wannan ke nuna maka kai tsaye kashi 99 na sakamakon yaranmu yana hannunmu ne. To da haka sai mu gane waɗannan kurakuran da muke abu ne wanda ya kamata ba mu ji su kaɗai kawai mu karkaɗa kai ba, a'a mu fara ɗaukan aikin gyara.
Na'am.
Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Mu sani yana da mahimmanci ‘'ya'yanmu su zanto masu ladabi a gare mu. Yana daga cikin abin da da yawa iyaye suke kokawa a yau shine munan ladabi da ‘'ya'yan suke musu.
Na'am.
Ba a zo maganar kyautata ba, a'a ba sa iya ma yi masu ladabi da da'a da biyayya. Amma mafi girma abin da zaka duba, kamar yadda malaman tarbiyya suka ce, in ka ga ɗanka yana ma biyayya, da'a da biyayya, to kai ne ka koya masa.
Na'am.
In ka ga baya maka da'a da biyayya, kai ka koya masa. Domin ɗa wato yanda ka sarrafa shi haka zai tashi. Akwai shekarun da yanda ka yi da shi haka zai bi, amma in ka sakaci da wannan shekarun, kamar yadda muka bayani a karatuka da ya gabata, shekarun tarbiyya fa daga shekara 3 zuwa 6 ake tarbiyya.
Na'am.
Daga shekara 3 zuwa 6 nan shine duk abin da ka mulmula yaro, ka sawwara mashi, ka cura shi aka zai tashi da shi.
Na'am.
Idan ka yi sakaci daga shekara ukunsa ka mai da shi shekara ne kawai ne abin da ya ga dama, abin da yake so kawai ake yi, abin da ya ga dama zai faɗi, abin da ya ga dama zai aikata, to za ka koka da kanka lokacin da za ka so ya canza bisa ga yanda ya taso. Da aka iyaye su daina sakaci da wannan daman daga shekara 3 zuwa 6, ka dasa ma ɗanka wasu daga cikin manya-manyan tarbiyya, daga cikinsu ga wasu daga ciki. Shine mahimmancin yi maka ɗa'a da biyayya. Domin ka taimake shi akan yi maka ɗa'a da biyayya, yana da mahimmanci ka koya masa yadda zai maka ɗa'a da biyayya. Domin ɗa idan ka taimake shi akan yi maka ɗa'a da biyayya, to amfanin bayan ya dawo maka kuma zai dawo mashi. Zai sami yardan Allah, zai samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah, kuma zai nisanta daga fushin Allah. To amma ta yaya zaka koya ma ɗanka yi maka tarbiyya? Shine ta hanyar zaka rinka faɗa masa mahimmancin yi maka ɗa'a da biyayya, da kuma sakamakon da zai samu a gare ka, da sakamakon da zai samu a wurin Allah. Sa'annan kuma ka tunatar da shi irin sakamakon da zai iya samu mara kyau idan bai maka ɗa'a da biyayya ba. Akwai wani lokaci iyaye za su rinka sa ɗa ya masu wani abu. Wannan abun kuma sun san wannan ɗan baya iyawa, amma za su ba shi umarni su ce sai ya yi. Sun san kuma wannan ɗan ba zai yi wannan aikin ba, ko sun san cewa ɗabi'an shi baya aikata. To wannan ba su taimaki yaron akan ya zanto mai masu ɗa'a da biyayya ba, domin sun ɗora mashi abin da ba zai iya ba. Domin kai da ka haifi yaro ya kamata ka fahimci shi, ka gano abin da yake iyawa da abin da ba zai iya ba, ka gane ɗabi'unsa da abin da ya shafi halayensa. Shi yasa idan har za ka iya ma ɗanka kyauta don ya maka ɗa'a da biyayya, in ka san muhimmancin haka wallahi za ka yi. Saboda na farko dai idan bai maka ɗa'a da biyayya ba ya shiga cikin fushin Allah. Wannan fushin Allah kuma ba shi kaɗai zai shafa, har kai zai shafa. To da haka in kana cewa in ya ga dama yayi, in ya ga dama kai ya kai ba ruwanka, a'a. Ai na farko dai ɗanka ne, na biyu kuma duk abin da zai biyo ta bayan shi ta wurinka ya samu. Da haka sai mu gane cewa sai mun koya ma yaranmu yi mana ɗa'a ta ɓangaren sa su abin da muka san za su yi, abin da za su iya, mu kwaɗaitar da su kuma akan muhimmancin yi mana ɗa'an, mu kuma tunatar da su illan saɓa mana. Sannan ko da yaushe mu rinƙa nuna ma yaranmu idan suka mana ɗa'an su ma za su amfana, mu ma za mu amfana. Misali uwa ce za ta aiki ɗanta, tana iya ce mashi zo ka so min kaza ko za aikata min kaza, in kai haka ga sakamakon da za ka samu. Domin lokaci yaro idan yana ƙarami, duk abin da zai in bai ga shi ma akwai amfanin da zai samu ba zai abin ba. A'a, wane zo ka siyo mana kayan cefane domin mu samu mu gama girki da wuri ka ci ka tafi makaranta. To kaga in ya ji wannan zai san akwai wani amfani da shi ma zai samu. Ya sha bamban da uwa ko uban da ya ce kai zo ka je kai min niƙa, ba da kai nake magana ba. Kaga wannan duka umarni suka bayar, amma wancan bai taimaki ɗan shi akan ya masa da'a ba, domin bai kwaɗaitar da shi ba, bai zabarar da shi ba. To wannan yana da mahimmanci yara a ƙananan su mun koya masu yi mana biyayya. Sannan idan suka zanto sun kyautata mana mu gode masu, idan sun mana da'a mu yaba musu. Sannan kuma idan ma sun zanto su suka yi zarra wurin yi mana da'a da biyayya, mu masu kyauta da zai nuna masu sauran cewa abu ne fa mai kyau suka aikata kuma mun ji daɗi. Wannan yana daga ciki. Abu na biyu daga cikin ladabin da ya kamata ka dasa ma ɗanka tun da wuri na yanda zai zanto nagari shine ya zanto kana masa magana da ladabi. Da yawa iyaye sun ɗauka ɗa tunda su suka haife shi da haka za su iya masa magana duk yanda suka ga dama. A'a, ka isa ka masa magana yanda ka ga dama, amma inda matsalan take ka koya masa yanda ake magana yanda aka ga dama. Wato duk lokacin da kake ma ɗanka magana, kar ka manta kana koya masa yin magana ne, domin a wurinka ya ji yanda ake magana. To idan kana mai magana da ƙarfi-ƙarfi, da zagi-zagi, da hantara-hantara, da kushe-kushe, to shi ma fa a haka zai tashi.
Shi ma abin da zai ɗauka kenan.
Kuma wanda zai fara mawa kai zai fara ma, domin kai yaga kana yi. Na biyu kuma shi ma abin da zai ma ƴaƴan shi kenan, abin da zai ma wani. Aka ci sa'a mace ne ita ma ta je gidan miji, abin da za ta ma mijinta kenan. Da haka wani lokaci maganan da muke ma ƴaƴanmu to mu rinka tuna fa koya musu muke yi. To da haka mu rinka ma ƴaƴanmu magana da sassauci da kuma ainihin ladabi. Ba wai dan muna tsoron su ba, ba dan sun fi ƙarfin mu ba, ba dan sun isa ba, a'a, dan suna koyan magana ne daga yanda muke magana. To wannan na da muhimmanci, wannan ana dasa ma yara wannan ladduban da wuri. To amma da yawa iyaye inda muke kuskure shine muna manta cewa su fa yara yara ne, mu kuma mu Manya ne.
Mm.
To da yawan mu iyaye muna ma yara magana irin ta tsaranmu, muna mantawa su kuma yanda suke girma, haka kuma maganganunsu da ayyukansu da jikinsu yake girma.
Na'am.
To idan muna musu magana, mu rinka tunawa su yara ne yanzu suke tasowa, komai nasu yanzu yake ƙarfi. Kada mu rinka yi musu magana kamar muna magana da tsaranmu.
Mm.
To idan muna tuna haka, zai zo za mu rinka yawaita ba 'ya'yanmu uzuri, kuma za mu rinka yin haƙuri da su, kuma za mu rinka tarbiyyantar su da renansu, bi sannu sannu tattare da su, da kuma mu rinka koya musu abu kullum.
Mm.
Duk abin da kake son yaron ka yi, to kai ƙoƙari ka koya masa da wuri, musamman a shekarun na farko na tarbiyya, daga shekara 3 zuwa 6.
Na'am.
Kada ka rena wannan shekarun cewa ai bai isa ba, ai da sauran shi. Duk wani abin da kake so in ya kai shekara 30, 40 ya aikata, to daga wannan shekara 3 zuwa 6 za ka fara masa. Idan ka gama masa daga shekara 6, 7, 8 zuwa 12 kuma kafin ya kai teenage age, sai ka lura mai wani kuskure kai baka faɗa masa ba, sai kai sauri ka gyara, domin har yanzu bai bushe ba, bai kangare ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wato yana nan da kamar yadda ake cewa ice tun an yana ɗanye ake tankwara shi ko, to har yanzu bai bushe ba.
Mm. Haka. Na'am.
Daga shekara 3 yana ɗanyen shi shar, yanda ka lauya shi haka zai lauyu.
Na'am.
Daga shekara 7 zuwa 12 za ka gyara kurakuran da kai ko kurakuran da baka gyara ba ko abin da baka faɗa masa ba.
Na'am.
To wannan na da mahimmanci iyaye su sani. Sannan mu koya musu yadda za su rinka ainihin tarban mu mu a karan kanmu.
Na'am.
Da yawa iyaye ce kai baka gana dawo ba ne, kai baka ganin da kaya ba ne, a'a ai baka koya mashi ba. Wato abin da kake so yaro yayi ko, to zaka faɗa masa da wuri ne kafin ma yayi sakacin.
Mm. Na'am.
Wato kada mu zama kamar wasu jami'an tsaro akan yaranmu. Kamar muna jira zaman tsaron ma na 'yan Najeriya misali, muna jira ne su yi laifi mu hau musu.
Eh.
A'a, mu koya musu kafin ma su yi laifin, mu nuna musu ga abin da ya kamata ga abin da bai kamata ba.
Na'am. Na'am.
Yanda ake so a sa ƙa'idoji a kowane zamantakewa na rayuwa da wani ma'aikata da wani wurin aiki, to haka gidanka ma sai ka zauna ka gindaya komai ga yanda za a yi shi, komai ga yanda za a yi shi kafin za a yi.
Mm. Na'am.
To amma galibi yaranmu suna ɗaukan abu kacibis ne. Abin da suka ga a waje ana yi, abin da malaman suka ɗan faɗa musu, sannan kuma abin da suka kalla kila a fina-finai shi kawai za su yi.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Amma da yawan iyaye ba sa zaunar da 'ya'yansu su faɗa musu dokokin zamantakewa da ƙa'idojin zamantakewa da abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Jira kawai yaran suke, jira suke kawai idan yaran sun aikata ba ce me yasa ka yi? To ka taɓa tambayan ka na faɗa masa ya zai yi kafin me yasa ya yi?
Mm.
To lokacin da ka ce ma ɗanka me yasa ka yi kaza, sai ka tuna cewa ka taɓa faɗa masa kada ya kaza kafin ya kaza ɗin.
Mm. Mm.
To kaga babba ne kake tsammanin cewa ai ya riga ya sani dan me zai yi.
Na'am.
To amma shi yaro koya yake da gare ka, sai an sanar da shi.
Sai an sanar da shi. Na'am.
Mu rinka koya musu ladabin abin da shi tarban mu lokacin da muka dawo gida, lokacin da za mu fita da sauransu. Duk kalaman da ya kamata su faɗa mana mu zaunar da su mu faɗa musu.
Na'am.
Mu faɗa musu kuma abin da ya shafi ladubba na gaisuwar safe da yamma, ga abin da ya kamata ka faɗi.
Mm.
Domin ba yanda yake gaishe da kowa haka zai gaishe ka a matsayin shi na mahaifi, a matsayin ka na mahaifin shi ba. Dole sai ka koya masa in ka tashi gaishe ni ga kalmar da zaka faɗa.
Mm. Na'am.
Za ka gaishe ni ce baban na kwana an tashi lafiya, da fatan ka tashi lafiya, sai ka kawo Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma wadata, Allah ya sa gama da iyayenka lafiya. In iyayenka sun rasu kuma ya masa addu'a, Allah ya ji kan babanka, Allah ya ji kan mama. Duk wannan fa yana daga cikin ladubban gaisuwa.
Na'am.
Gaisuwa ba ina kwana mama ba ne, ina kwana baba. Akwai kalaman da suke biyo bayan gaisuwa.
Na'am.
Kaman gaisuwa ne wanda yake sama da kai, kaman mace ne za ta gaida mijinta, to ba irin gaisuwan da ta saba mutane za ta ma mijinta ba.
Mm.
Haka ɗa irin gaisuwan da ya saba ma mutane ba haka zai ma mahaifinsa ba. Sai ya ƙara da addu'a, sai ya ƙara da kuma me Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka kaza. To wannan sai ka faɗa masa. Idan baka faɗa masa ba in ya girma ba zai iya yi ba. Shi yasa ga wanda ya girma baban nawo ne shikenan ya sun kai da kai ya wuce.
Gaskiya ne.
To kai baka taɓa tunani ba ɗanka da ka haifa da cikin ka ga masa hidima yana gaishe ka yanda yake gaishe da kowa, yanda yake gaishe da ɗan mai gadi a gida, yadda yake gaishe da direban shi, haka kai ma zai gaishe.
Mm.
Baka taɓa tunanin haka ba? Ai saboda ba koya masa ladabin gaisuwa na uba da tsakanin uba da ɗa ba ne.
Mm.
Dole akwai ƙare-ƙare, akwai addu'o'i, akwai godiya. Dole sai ka ƙara ma ɗanka wannan. To wannan yana daga cikin ladabi da ya kamata mu sa ma 'ya'yanmu da wuri, domin in ba mu dasa musu da wuri ba za su iya yi ba. Haka kuma za mu koya musu ladabin addu'a.
Na'am.
Kai za ka koya ma ɗanka addu'a. Da aka ce idan mutum ya rasu komai na yankewa sai ɗan shi kaza. To in baka koya musu yin addu'a tun yanzu ba, wallahi ko sun girma ba za su iya maka addu'a ba. Tunawa za su yi.
Mm.
In sun ji wannan mahaifin shi addu'a, Sai ce kai, ni ma fa mahaifina ya rasu, bari masa addu'a. Amma ka koya musu tun kana raye, a gaban ka suna yi, min babu aula a bayan idan ka su ringa aikatawa.
Na'am.
Haka kuma ka nuna musu wato ladubba na girmama iyaye da kuma yi masu hidima kafin su nema. Yana daga cikin kurakuran da iyaye suke wani lokaci shine su rinka zargin yaransu. Me yasa ba su mun kaza? Me yasa yanzu ina neman kaza ba mai mun kaza? A cikin su yanzu ba za su yi tunanin su mun kaza ba. A'a, ai baka koya musu yi ba ne. Domin yana daga cikin abin da tarbiyyar magabata ga 'ya'yansu, sukan yi masu wani kyauta, sai su ce kuma su mai da kyautan zuwa ga su gare su don su koya musu tun suna ƙanana. To in baka koya ma ɗanka yi maka hidima tun yana ƙarami ba, kakkare na abin da zaka koya masa, kakkare na. Domin ƙaramin abin da zaka ce yanzu me yi a cikin nan, mun je zaka je wurin siye da sayarwa ne da 'ya'yanka, kana iya ce musu to kai ga kuɗin da za ka kashe, kai ga kuɗin da za ka kashe. In an gama ka ba su, kun shiga cikin supermarket ko inda za ku yi saya, sai ka ce to bari in ga wane ne a cikin ku zai sayi min abin da nake so. Ka koya musu kenan, amma kai kullum kake siya musu, su ba sa siya maka. Kai zaka ba su kuɗin kuma ka ce su sai maka abin da kake so. Kai kyautan da zaka min kenan, nagode Allah. Kai kyautan da zaka min kenan, nagode. To kana koya musu, in suka maka na ₦5 za su maka na 5,000. In suka maka na 5,000 za su maka na miliyan 5. Domin sun riga sun koya, ya zama jikinsu. To amma yanzu baka koya musu tun suna ƙanana ba, sun girma yanzu suna da miliyoyi amma sun ƙyale ka cikin wahala. To yana ga cikin kurakuran tarbiyyar da iyaye suka assasa, su suka ja ma kansu, amma suna kuma mai da abin ga 'ya'yansu. To akwai abin da sai ka koya ma ɗa ne zai iya yi, in ba koya masa ba, ba zai iya yi ba. Sannan ka koya masa mu'amala na abin da ya shafi wato girmama mutane, ba kai kaɗai ba. Ka zaunar da su, ka nuna masa mutuncin mutane da ƙimansu da darajansu. Ka nuna musu mahimmancin abokanka, mahimmancin ƙawayenki, mahimmancin maƙwabta, mahimmancin 'yan aikin gida, mahimmancin 'yan share-share da 'yan duk wanda suke muku hidima, ku nuna musu ƙimansu da darajansu. Ku nuna musu rayuwa ne inda Allah ya ga dama mu ma da ya mai da mu haka. Da haka kun ga baban can da ke share-share, kowannen ku ya je ya ansa kayan hannun shi, yau ku za ku yi shara. Duk wannan sai ka koya musu, domin Allah ya jarabce su a gaba baka nan za su kuka da kai. Domin Allah bai ce zai su yi rayuwar da ka gani yau, mai yawa rayuwar gobe za ta sauya musu. Sai ka koya musu bi da rayuwa da girmama mutane na ƙasa da na kusa da na nesa da na abun nan, wanda addini ya haɗa da wanda addini bai haɗa ba. Su san kiman mutane, hatta dabbobi, hatta itatuwa. Duk wannan ladduba yana daga cikin tarbiyyar iyaye. Domin fa abawahu yuwahidanihin nan yana da muhimmanci, ku anfusakum nan yana da muhimmanci. Sai mu gane cewa tarbiyyar 'ya'ya bai tsaya kawai ga abin da muke so su yi mana ba, hatta abin da su ma wani wanda ba mu ba sai mun koya musu. Wannan iya cewa to a to sai na koya mishi, eh haka ne. Wato saboda Allah ya baka ne, wato duk lokacin da Allah ya baka ɗa, na farko ya baka ɗa a matsayin kai ne kalifan shi, kake wakilcin shi game da wannan ɗan. Abinda babban abin da zaka duba kenan. To da haka sai mu gane cewa waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, mu nuna ma 'ya'yanmu yadda za su yi mu'amala da girmamawa ga mutane, sannan mu koya musu yadda za su faranta ma iyayensu rai ba tare da sun nema, kamar yadda na yi bayani a cewa. Sannan a nuna musu cewa yanda a nuna musu yanda ake magana da iyaye. Da yawa iyaye suna sakaci lokacin da ake son yara. Akwai lokacin da ake son yara, yaro in yana shekara 1, 2, 3 ana son shi so na musamman. Daga shekara 3 zuwa 6 son na rikidewa ta zama ta musamman. To a wannan shekaran da yawan iyaye sai su ta overlooking abin da yara suke yi, su masu kaza, Eh, ana kawar da kai, su masu kaza na rashin kunya, su kawar da kai, su masu kaza na rashin kunya, sai su dariya.
Ana kawar da kai.
To a wannan shekarun nan in ka bari baka gyara masa abin da ya kamata yin babansa da abin da bai kamata ba, to ka riga ka halaka shi. Ka halaka shi. Da haka tun daga wannan shekarun da kake son shi, in ya wuce gona da iri a wurin magana da kai, da ya ga canzawanka kawai. Ka faɗa ya ce ba zan yi ba daɗi, to ya ga cewa nan no go area ne. Ba zan yi ba, ba zai yi ba.
Take a wurin.
Eh, take a wurin, ba wani maganan yaro ne, bai isa ba da sauran shi, a'a, ba wannan. Daga lokacin da ya ce naƙi, ko ya faɗa maka baƙan magana, ko ya maka ihu, kakkai dariya, kaka ce wai a'a yaro ne, ka gyara masa, kuma lalle ka tuna masa, kuma ka ƙara tuna masa anjima, ɗazu ni ka ɗaga murya man, ɗazu ni ne ka ce min ba za ka yi ba, wato ya zama ya ga wani babban zunubi ne yi a wurinka. Wato kada ya gan shi da sauƙi. To da yawan iyaye a wannan shekara, ai yaro sai ya kai shekara 7, 8 sai su fara gyara mashi, alhali jirgi ya riga ya tashi da su.
Mm.
To wannan na da muhimmanci cewa to abin da ya shafi maganganun da yara suke mana, mu gyara musu kurakuransu da wuri a wannan shekarun. Wato mu gaya musu ba a ɗaga murya a gaban iyaye, ba a magana iyaye suna magana, ba a yanke maganan iyaye, ba a yin magana lokacin da iyaye suke magana sai an nema izini, in kuma an nema izinin sai sun ba da izinin, ba a shiga maganansu, ba a sauraron firansu da wasu.
Mm. Mm.
Duk wa'innan ladduban sai ka zauna ka faɗa ma 'ya'yanka. To matsala in baka kuma faɗa musu ba, ba wanda zai faɗa musu.
Masha Allah. Babu, haka ne.
Babu wanda zai faɗa musu. Babu wannan tarbiyyar nan da ake cewa a gida yake fara fa, a gida fa ake tarbiyya fa, makaranta fa koyar da ilimi take.
Na'am.
Koyar da karatu take, ba ma kowane makaranta take koyar da ilimi ba, wata makaranta ma karatu kawai take koyar ta an giza ƙeyan yara su koma gida.
Na'am.
Kaɗan ne ma makarantun suke ba da ilimin. To ba a zo maganar tarbiyya, kai zaka ba ɗanka ba tarbiyya, ba wanda zai baka tarbiyya, domin kai Allah ya ba, bai ba wani ba.
Mm.
To da haka waɗannan suna daga cikin sakaci da wadda yawa iyaye suke wani lokaci game da abin da ya shi tarbiyyar magana ga yaransu. To haka kuma a nuna musu cewa ba a fita daga gida sai da izini. Wannan daga cikin muhalli mai mahimmanci, musamman irin area na anguwan da ba su da shi sosai.
Na'am. Mm.
Sai ya zanto musamman a wannan ƙasan za ga yara sakaka suna yawo anyhow, wanda za ga a ƙasan da ba irin nan ƙasan ba a samun yara haka suna yawo anyhow. To iyaye amana ne ku gaya ma 'ya'yanku ba a fita sai da izini.
Mm.
Lallai yara ba sa fita gida sai da izini. Wannan kuma za ka faɗa musu ne tun suna yara, su sani cewa inda za su je a san inda za su je, inda suka fita a san inda suka fita, inda suka fito a san inda suka fito, su sani. Akwai yaron da in ya samu wannan tarbiyya, wallahi mama zai ina dawa ce, mama mun je wuri kaza, mun je wuri kaza, domin tarbiyyar da ya riga ya samu kenan.
Na'am.
Ko kuma za mu je wuri kaza, wallahi ba zai taɓa cin amanan ka ba ya je wurin da baka yadda ba, saboda ka riga ka tarbiyyantar da shi, bai san akasin haka ba.
Mm.
Da yawan ƴaƴanmu wallahi da suka shiga wani halin a ƙarƙi, wallahi mu muka ba su gudunmawa akan haka, domin da mun ɗora su akan turba mai kyau tun suna ƙanana, wallahi ba za su sauya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Eh.
Amma sakaci da muka yi, ko in kula da muka yi, suka zama a sake.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Yaro ya tafi wai sai ƙarfe 6 ake neman shi, wai ina ka je? Wani ma sai ƙarfe bayan magariba, wai kai yaran nan fa tun safe ban gansu ba, ina suka je ne?
Allahu.
Wani irin cin amana ne wannan?
Wato wannan ma cin amanan abin.
Babban cin amana ne wannan.
Na'am.
Da haka yaron baka san waye haɗa da shi ba, waye gan shi, me aka koya mishi, me aka tattauna, me yayi sabo, me ya ci gaba da yi, duk baka sani ba. Dole ne mu nuna ma ƴaƴanmu ba a fita sai da izini kawai.
Mm.
Maganan fita ba wai mace kaɗai ba, har ƙananan yara kowa ya san gida ne wurin zama.
Na'am.
Duk ƙasan duk inda ka zaga yara suna zaune ne a gida sai dalili yake fitar da su. To wannan ba za ka ce wa 'yan gidan masu ƙaton katanga ba ne, ko gidanka ba ƙofa, yaron ka ya san cewa ba a fita sai da izini.
Mm.
In kuma aka fita a faɗa inda aka je.
Na'am.
Duk wannan na daga cikin abun nan.
Mm.
A nuna musu kuma muhimmancin girmama iyaye, yana daga cikin girmama iyaye, musamman uwa, baba na gida ranar shakatawan shi ne, ku kwantar da hankalinku, ku daina surutu, babanku yau yana hutawa a gida.
Mm. Mm.
Wato su san cewa wani babba mai daraja yana gida yau. Wato duk lokacin da uba yake gida, iyaye mata su nuna ma 'ya'yansu cewa wannan fa shugaban ƙasan gidanmu ne.
Mm. Mm.
Wato ba a kaza, mai gida na nan, ba a kaza, kazan nan na mai gida ne.
Na'am.
Shi yasa aka samu hatta abubuwan da yake tattaɓawa, kaga ba a taɓawa in ba yanzu ba da tarbiyya ya zama yanda ya zama.
Mm. Na'am.
Butan mai gida ba a taɓawa, cokalin mai gida ba a ci.
Gaskiya ne.
Amma za ga uba ne ke jira, ya sauri shiga maji bani cokalin nan ci abinci. Kaga babu girmamawa kenan.
Babu shi.
To haka kuma abin da ya shafi duk waɗannan yana daga cikin abin da idan suka girma ko gemun su na jan ƙasa ne, to za su girma, za su ga ƙiman baban nan nasu, ko yana da shi ko bai da shi, domin an riga an ɗora su akan ƙimanta mai gidan.
Na'am.
To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi.
Mm.
Sannan mu nuna ma 'ya'yanmu darajar iyayenmu da kyautata musu, da kuma ma iya siyan wani abu mu ce 'ya'yan su kai ma iyayen.
Na'am. Mm.
Wato ka sai wani abu mai kima ka ce gashi ka kai mamana, a gashi ka kai babana. Wannan ma koya musu ne.
Mm.
Wato ya zanto cewa muna yin wani abu yanzu mu je ka je ka sai ma kakanka wani abu, me ya dace ka siya mai yau, ko kuma me kake gani zaka masa. Wannan na da kima, nuna ma 'ya'yanka kima iyayenka, to kimanka ne kai ma yake dawo maka.
Mm.
Sannan kuma ka ɗora su akan turban da za su baka ko bayan baka.
Na'am.
To yana da kyau mu nuna ma 'ya'yanmu, mu koya musu girmama, su san cewa kaka ba wai fa abun wasa ba ne.
Mm.
Inda wasu iyaye sun ɗauka kawai kaka in an je kawai wasa ake, kaka kaka eh ba zai kwaɓa ba.
Mm. Kuma ko yaro ya faɗa kakan ba zai kwaɓa ba.
Da haka sai a ɗauka kawai shi fa kaka shi kaka ne, bai ba wani mutum ne mai kima ba, ya tsufa ba a yin yayin shi, ba a da wani.
Eh. Eh.
Da haka sai ga yaran suna wulaƙanta iyayenka, kuma wai kai ka ƙyale su, ai kakansu ne da sauransu.
Mm.
Da haka a nan kakansu ya tsakaninsu, amma in kana wurin ka ce ba za a yi ba, wannan fa babana ne, wannan mamana ne.
Mm.
To wannan yi masu hakan nan taimakon su ne domin su san cewa komai na da iyaka, Akwai abin da ana yi, akwai abin da ba a yi da sauransu.
Na'am.
Haka kuma a nuna masu abin da ko da za a ci wani abu na ci, kada a ce wai ku ci ina zuwa. Kuskure ne iyaye suke, za ka ci abinci da yaranka su jira ka sai ka ci ka ba su izini. Ko meye ne za ku ci tare, eh za ku ci tare ɗin, amma sai su jira ka ka ce ku ci. Wato san dai akwai jagoranci, ba wai komai ne ai ƴaƴana abu, eh abokananka ne za ku yi komai tare, amma ladabin nan na da muhimmanci domin za ka buƙace shi nan gaba.
Sosai.
Idan baka nuna musu yanzu ba, a gaban da kake da buƙatar shi ba za su iya maka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan na da muhimmanci.
Wannan haka yake. Na'am.
Tafiya, ka nuna musu tafiya ana yi ne a bayan uba ko uwa, amma idan kana da buƙata za ka iya ba su izini, na yadda mu jera, amma lallai uba ana bin shi a baya ne.
Na'am.
Duk wannan na daga ciki. Sannan kuma a nuna musu muhimmancin idan uba ya kira aje da wuri, in uwa ta kira aje da wuri.
Na'am.
Kada uba ya biya ce ina zuwa ina aiki ne. To akwai wasu abubuwa da yara suke muna gani wayewa ne, wanda su wanda muke kallon sun wayan ma ba sa yarda da wannan.
Na'am.
To ga ɗanka kana mai magana ce shi ba zai yanzu ba da sauransu, ya ce a ci gaba ne ai za mu a'a, saboda amananka da Allah ya bashi, wato amanan shi da Allah ya baka, ka sani zai tambaye ka akai. Kai kalifan Allah ne game da ɗanka. Sannan da ya kuma ajiya ne Allah ya baka, ba naka ba ne, ba kai ka halicci yaron ba, ajiya ya baka, kuma ajiya mai wahala, ajiya mai tashin hankali. Shine da ya baka ajiyan sai ya ce kuma duk abin da ya faru da shi sai na ma hisabi akan shi. To ya kamata ka rinka tunawa ai. Ba haka kawai ba ne tunda Allah ya baka ɗanka ce kawai ai shikenan, ai shikenan. Da ya ce maka kai ne kalifan shi, Allah ya baka wakilcin shi game da halittan shi ko, sannan kuma ya ce maka wannan ajiya na baka, sannan zaka dawo in maka hisabi ɗaya bayan ɗaya game da ajiyan da na baka. To zaka ba abu ne wanda zaka yi kula, zaka yi sakaci da shi ba.
Na'am.
Haka koya musu muhimmancin yi maka addu'a da kuma bayan mutuwanka. Kana iya tambayan su bayan tun kana da rai sosai kam.
Wato tun kana da rai kenan za a fara maka addu'a har zuwa lokacin da za ka bar duniya.
Har lokacin za ka rasu. Idan ƴaƴanka ba su fara maka addu'a a gabanka ba, gaskiya akwai tashin hankali. Da aka ko a cikin gaisuwa iyaye suna kuskure. A cikin gaisuwan da ƴaƴanka suke maka kawai su tashi tafi su maka addu'a kuma su gode maka. Koya musu kake. In suka tashi da shi shikenan ka gama da su. To zaka da yawa iyaye, wato wasu iyayen sun rasu amma har yanzu suna zargin iyayensu.
Na'am.
Ba su tsaya sun daddale da ƴaƴansu kafin su rasu ba. Ƴaƴan suna zargin sun cuce su, sun ha'ince su, ba su kyautata musu ba, ba su masu kaza ba. To wannan na daga cikin tasirin rashin koya ma yara abin da ya dace. Me za ku faɗi in na mutu a yau? Wani irin uba ne na zame muku? Me na gaza? Duk wannan za ka yi ma 'ya'yanka domin ka daidaita, sai da Allah ya baka ajiyan da zai tambaye ka ne a kansu.
Na'am.
Yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su gyara su lura da shi kuma da kyau shine barin 'ya'ya da abokanan banza da zimman cewa ai ni na san irin tarbiyyar da na ma 'ya'yana. Wannan kuskure ne.
Na'am.
Nabiyur Rahma alaihi salatu wassalam ya nuna mana abokin banza da abokin kirki ko ya kwatanta da turare.
Alaihi salatu wassalam.
Game da turare sai ya ce ko dai ya kansa ya kai baka ya dangwala maka, ko ya maka kyautan shi, ko ma ya fesa ma kanshi kai ka ji kanshi. Wannan wanda kake zaune da shi idan mutumin kirki ne ga misalin shi. Mutumin banza ce kamar mai ziga zigi ko mai hura wuta, mai kira.
Na'am.
Da haka ko dai hayaki ya dame ka ko ya zuga wutan hayaki ya kona ba kaya, dole dai sai ka cutu da me.
Dole.
To ai ba sai an gaya maka ba. Zama da mutumin banza babu yanda za a ka kare kanka daga banzancin shi sai ka cutu da shi. In ka ɗauki wannan hadisin abin da yake nuna maka kenan. Da kada mu ce ai mu mun san tarbiyyar da muka ma ƴaƴanmu, a'a mun san ai cewa kaza da kaza. A'a, lallai ɗanka yana da buƙatan ka shine game da abin da ya shafi lura da abokanan shi. Musamman abokanai idan sun zo ta na banza ne. Ta kowane fuska ka tura ɗanka makaranta baka san wa yake mu'amala da su ba. Wannan na da mahimmanci a gaban tarbiyya kuma mun sha yin magana irin wanda. Sannan kuma wani lokaci iyaye sukan yi kuskure babba, musamman iyaye mata sun fi wannan, amma ba kamar ma iyaye mata ɗin, maza ma su ma sukan yi haka. Shine na jarabtar da yarana da abin da na jarabtu da shi. Musamman iyaye mata wani lokaci ko wani ta samu zamantakewa mara kyau da mijin da ta haifa, ta aura, afwan, Ta aura, kila kuma baban ƴarta ne.
Ta aura.
Da haka sai ta nuna mata cewa ke dai kawai abin da zaki ki dai yi aure, amma maza kam. To kaga tun a nan ta sa ma ɗanta me ƴarta tsoron maza. Da haka da za a samu mutumin kirki da Allah zai ƙaddaro mata irin kallon da mahaifiyar nan ta sa mata shi za ta kalle shi da shi.
Tabbas.
Da haka ki lura, iyaye mu lura da kyau.
Ƙaddarar mu fa ba ƙaddarar 'ya'yanmu ba ne, kowa da ƙaddarar shi. Kada ƙaddaran da kika faɗa ki tsammanin ƴarki ma za ta faɗa.
Na'am. Allahu akbar.
Kada ƙaddaran da ka faɗa kai tsammanin ɗanka ma zai faɗa. Zaki iya zaunar da ɗan ƴarki ki faɗa mata halayen maza daban-daban, amma ki ce ina maki fata ke ba za ki samu irin wannan jarabawan ba.
Mm. Mm.
Ke ki kyakkyawan zato ma Allah, ke ki fatan alkhairi ma kanki. Akwai mata da yawa wanda sun yi sa'an miji kaza da kaza kaza da kaza, shi ma ba ta hanyar kushe ga mahaifinta ba.
Mm.
Haka kai ma an ka samu jarabawa ga uwa da ka haifa, to ba za ka ce kuma za ka ce ma ɗanka ai duk mata sai dai kawai kai in za ka yi aure. A'a, akwai kuma wanda suka dace. To da yawan iyaye sukan jefa 'ya'yansu cikin ƙaddaransu, sun sha wahalan ƙaddara, 'ya'yansu ma sun bi su a baya. Ba laifi ba ne ka zauna da ɗanka ka nuna mashi rayuwa, amma kar ka nuna mashi ƙaddaranka.
Subhanallah.
Kuskure ne, kana iya bashi misali idan gaba ta zo, amma ka kawo mashi misali ta yadda shi kuma zai excelling, zai tsallake wannan jarabawan da kyau.
Mm.
Wato mace ne za su zauna da ‘yarta tana gaya masa halayen maza marasa kirki, namiji ba ɗan goyo ba ne ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
To a lokacin da kike faɗin kuma sai kuma abin zaki adalci ki bijiro da naki sakacin da yasa haka ya same ki. Ko baki sani ba ki tambaya akwai, don babu wani kaddara ta same ka ba ce akwai aikin ka a ciki. Fa bima kasabat aydikum ko wa ya'fu an kathir.
Na'am. Na'am.
To ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
Mm.
To kaga Allah ta'ala ya ce alkhairi daga Allah ne, amma aka san haka fa min nafsi ko da gare ka ne.
Mm.
Da haka sai mu gane jarabawan mu fa akwai hannun mu a ciki mara kyau.
Daga wajen mutum ne sosai.
In dai jarabawa ce mara kyau ta same ka, to akwai hannunka a ciki. To mu zaunar da 'ya'yan mu faɗa musu jarabawan da muka samu haka kawai ba wani dalili ba ma bai da amfani. Amma in dalili ya gitto za mu faɗa masa rayuwa, muna iya ba su a sigan misali, sannan mu kawo sakacin da mu muka yi, sannan mu faɗa musu su in sun kiyaye wannan sakacin hakan ba zai same su ba.
Mm. Na'am.
Wannan na da mahimmanci a babin abin da ya shafi wato tarbiyya.
Mm.
Haka kuma wani lokaci iyaye sukan yi sakaci game da sakin harshe da yaran suke. Tarbiyyan harshe na da mahimmanci a babin tarbiyya.
Eh.
Musamman da yawa za ga mutane, wani ma ga shekarar shi ya hau 50, 60, 70, amma harshen shi in yi magana sai ka waiga ɗan shekara ma 20 zai bar wurin, saboda bai da tarbiyyan harshe. To kuma tarbiyyan harshe wani abu ne wanda yake ana yin shi tun a ƙaramin shekaru ne.
Na'am.
Dole ne mu rinƙa lura da wasu abubuwa guda biyu.
Na'am.
Maganan da 'ya'yanmu suke yi a lokacin da suke tsakaninsu da tsararrakinsu. Ɗaya kenan, sai mu sa mai kasake mu mamaye su mu ji me suke faɗi.
Na'am.
Na biyu, mu ji kuma maganan da suke mana mu muna tare da su.
Mm. Mm.
Sannan kuma mu ji maganan da suke ma wasu wanda yake tsaranmu ne idan ba sa tare da mu.
Mm.
Wannan na da mahimmanci matuƙa a babin tarbiyya, tarbiyyan harshe, domin yaro idan kana iya gane shi ta hanyar firan da yake tsakanin shi da abokanan shi, kana iya gane shi ta irin abin da ya faɗi idan yana tare da wani wanda ba kai ba, kana iya kuma gane maganganun shi ta hanyar irin furucin da yake maka.
Mm. Mm.
To duk wannan iyaye su rinƙa mu'amalantar yaransu da kyakkyawan lafazi kai a karan kanka, domin maganan da kake yana tasiri a maganin da yaranka suke. Da ƙyar ka ga uwa tana wani faɗin magana ko na zagi ko na kushe ga 'ya'yanta, ka ji 'ya'yanta ba su ɗauka ba. Da ƙyar ka ga uba yana wani sakin magana ko kushe a lokacin da yake tare da, ka ji daga baya 'ya'yansa ba sa irin lafazin. Mafi yawancin lafazin da yaran mu suke yi a wurin mu suka ji. Sannan kuma ka rinƙa magana da irin harshen da yara za su koya.
Na'am.
Wato ya zanto kullum in suka yi magana na ba daidai ba ka gyara musu nan take, kuma ka ce su nanata kuma ka maimaita musu anjima, yana da mahimmanci matuƙa. Sannan ka lura da kalmomi na sara da ke yawo, domin akwai sara irin maganganu na Hausa za ga yana yawo ana yayin shi.
Mm.
To idan saran mara kyau ne to kai ƙoƙari ka tsawatar musu da wuri.
Na'am.
Idan kuma saran wato mai kyau ne to kana iya daidaita musu shi. Duk wannan yana da mahimmanci wato lokacin da yara suke magana, musamman a shekarunsu na farko, akwai saran da ba a bari masu ɗauka.
Mm.
Sannan akwai kalman da ana iya faɗi ma wato tsara, amma ba a faɗa ma kwatankwacin shekarunsu.
Na'am. Wanda kusan kwatankwacin ka a shekaru. Na'am.
Amma akwai lafazin da ba a faɗa ma wanda ke sama da kai, musamman kalma ta sara.
Mm.
Kana iya faɗa ma wani wanda yake tsaranka ne, Amma wanda yake sama da kai ko sa'an iyayenka, ba za ka faɗa mashi wannan kalma na sara ba.
Ba zai yiwu ba.
To wannan na daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da shi kuma mu lura da shi mu gyara shi. Yana daga cikin abin da iyaye da yawa suke sakaci a wannan zamanin shine ƙarancin koya ma yara karance-karance, musamman karatu. Da yawa iyaye sun dogara da makaranta za ta musu, makaranta za ta musu. Da haka su ba su damu ba su su yi irin nasu aikin. Shi yasa 'ya'ya da yawa a yau ba sa iya karatu. Alaƙansu da karatu kawai shine su yi za a yi jarabawa su ci jarabawa. Amma ya zanto ɗabi'an karance-karance yana tafiya a cikin wannan al'umman. Kuma iyaye su ne za su dawo da martaban karatu ba malamai ba. To hanyoyi da yawa za ka iya amfani da shi shine ka samo ma yara yanayin da za su yi karatu.
Na'am.
Da yau mu ba mu da wurin karatu, ba a ce sai ka yi irin labirari irin ƙato na walan wane ba na irin wane.
Na'am.
Gwargwadon yadda Allah ya yassare maka, ko karatun littafin da baka iya karanta ne ka so shi ka kawo gida.
Na'am.
Su yaranka za su kai level ɗin da su fara karantawa. Sannan su ɗin ya zanto kana kwaɗaitar da su akan karatun, shine ka ware wani lokaci a gida. Kowa lokacin na yin karatu ne.
Na'am.
Kuma ba wai za a ce ai tunda za ku jarraba ku je, ya zama ɗabi'ansu ne karatun. Da yawan iyaye sai jarabawa za su ce ba ku san za a yi jarabawa ba ku je ku yi karatu ba, a'a. Ya zama ɗabi'an yara in sun fara tasowa su san akwai lokacin karatu.
Na'am.
Ka sama musu da yanayin da za su yi karatun. Ka sama musu da wurin karatun. Kuma ka taimake su akan sanya lokacin karatun. Kuma kana zabar da su akan yin karatun, sa'an nan kuma kana masu kyauta ga wanda suka fi karatu a cikinsu.
Na'am.
Haka na cewa in na ga wanda ya fi saurin karanta littafin nan ko wanda ya riga gamawa zan bashi kyauta kaza. Amma lallai dole iyaye su dawo da ɗabi'an sa yaran su karance-karance a gida.
Na'am.
Domin shi ne kaɗai zai iya haɓaka ilimi kuma ya ƙara kuma sa yara ƙaimi wurin mai da hankali akan karance-karance. Da yawan yara yanzu ba sa son karatu saboda ɗabi'an karatu yana gudu a gidan mutane. To wannan na daga cikin mazahir na kurakuran tarbiyya na wannan zamanin, wato a wannan zamanin.
Mm.
Yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi shine wato ƙoƙarin yadda muke sa yara su mana abu ta hanyar ƙarfi da kuma zafi, wani lokaci da duka, wani lokaci da hantara. Iyaye ya kamata su sani ba wai ɗanka sai ka mashi zafi ko ka dake shi ko ka takura shi ko ka ɗauko dagon dorina shine zai iya maka ɗa'a da biyayya ba.
Ko ka ɗauko ƙatuwar dorina kai ta duka. Eh, kai ta dukansa.
Da yawan mu iyaye muna da wannan mentality, ai zai ji a jikin shi, in ya ƙi zai ga abin da zan masa.
Eh.
A'a, malaman tarbiyya suka ce aksarin yaro yana yin abu ne a normal magana da kake masa.
Na'am.
Idan kaga kayi maganan ƙarfi ko na takura ko na damu ga yaro, kaga yayi abu ko, to bai yi abin dan ya dace ba, yayi abin dan kai kana so ne.
Allah.
Yayi abin dan abin kai baka so ya ƙi ne. To kuma ana so yaro ya rinƙa yin abu dan ya dace ne. Domin in ka saba ma ɗanka ya rinƙa yin abu dan kai kana son abin, ko kuma da ƙarfi dan kana so sai yayi abin, to zai fa yi abin amma ba zai rinƙa yin abin yanda ya dace ba.
Na'am. Mm.
To dole ne ya kasance mu gano dabaru na sa yaranmu su rinƙa yin abin da muke so ba tare da ma mun yi ƙarfi ba, mun tada murya, mun ɗaga hankalinmu, balle ya kai ga taɓa lafiyan jikinsu ba.
Mm.
Abu na farko shine ka tsara musu yanda za su yi abin tun farko, kamar yadda muka yi bayani a baya.
Na'am.
Na biyu shine ka musu bayanin abin da kake so su aikata ko su bari filla-filla su gane shi.
Na'am.
Domin wani lokaci abin da ya sa yaranmu suke rashin ji ko ba su san menene ya dace su yi ba ko abin da bai dace su yi ba. Wallahi da yawa yaran da suke aikata rashin ji farko ba su san cewa ba a yi ko ana yi ba.
Mm.
Kawai dai ana nuna musu sai sun yi abin ne ake cewa me yasa suka yi. To da haka lokacin da kake so ɗanka ya abu, akwai buƙatan ya fahimci abin da kake so ya yi.
Na'am. Mm.
Shine ka fito maka masa bayani filla-filla abin da kake so ya aikata, ya fahimce ka sosai.
Mm.
Na farko kenan. Na biyu kuma ka masa gamsasshen bayani na dalilin da ya sa, kamar yadda na mana bayani a baya, malaman tarbiyya suka ce shi fa yaro yana yin abu ne in ya san akwai dalili ko sakamako. Saboda shi yasa ga yaro a shekara 3 zuwa 6 yana yawan tambaya, to me yasa? To amma daddy me yasa haka? Ko baba me yasa haka? Mama me yasa to kika ce in yi kaza?
Domin shi yaro ya fi fahimtar abu da dalili ne.
Sosai kuwa.
Tunaninka kana tunani ai rashin a'a, shi haka yake a wannan lokacin. Domin empty yake, komai yana so ya kafe shi da dalili. Domin wannan dalilin da kake faɗa ma shi zai sa ya riƙe abin. Amma kawai ka ce yayi, ba kwaɗaitar da shi ba, baka faɗa masa dalili ba, zai yi abin a lokacin da ka ce, amma ba zai ci gaba da yin abin ba bayan lokacin da kake so yayi. To ka masa gamsasshen bayani na abin da ya kamata ka yi. Misali, zo ka ci abinci. Ya sha bamban da zo ka ci abinci don ka samu ƙarfi a cikin ƙara lafiya. To haka zai san a abinci ana cin shi ne don a samu ƙarfi a jiki a ƙara lafiya. To wannan ƙarfi a jiki don a ƙara lafiyan shine dalili mai ƙarfin zai sa yaron ya rinƙa cin abinci. Zo kai sallah don kai kusanci zuwa ga Allah, ka gana da Allah kuma ka samu aljanna. To wannan shi zai sa ya doge a kansa. Amma ba na ce ka rinƙa sallah ba, kai ba ka ji ka rinƙa, to wannan ba zai yi ba fa. Ko zai yi ne don ganin idonka. Amma in ka faɗa mashi dalili, ka kwaɗaitar da shi da sakamako, to zai yi abin. To kuma daga lokacin da ya kai shekara 6 zuwa 12, ya doge a haka, daga 12 to baya buƙatan dalili, abin ya zama mai jiki. To amma renon shi a farko sai ka faɗa mashi dalili. A karo na biyu sai ka kwaɗaitar da shi, sai ka mashi abin da yake so ma zai yi abin. Amma in kuma ya riga ya doge a kan abin, to baya buƙatan kuma ƙarfafa na dalili, baya buƙatan ƙarfafa na me, na kwaɗaitarwa misali. Haka kuma wato daga ciki ka yarda da iyawan yaronka da kuma manufarsu mai kyau. A nan shine duk lokacin da yaro kake so ya wani abu sai ya canza salon yin abin, to ka ƙyale shi. Kada ka ce a'a ba haka nake so ba, haka nake so. Me yawa akwai wata baiwa da zai fita ne ka dan kwafar da shi.
Na'am.
Kai dai manufanka ka ga result, ka ga sakamakon abin da kake so yayi. Amma kaka ce a'a ni ce dole sai haka.
Na'am.
Amma a nan in baka fahimta ba a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, kina iya cewa me yasa kake so ka canza ka yi haka? Ai maman aka yi ka sai ga ashe akwai abin ma da yake da shi ma ke baki da shi. Domin ƴaƴanmu baiwan mu ne, kuma suna da baiwan da yafi namu. Akwai ƴaƴan da za su haifa sun fika ɓangaren komai.
Sosai.
To zaka a nan kana gina tunaninsu, kana gina ra'ayinsu, kana gina kuma me zuciyansu. To wannan zai taimake ka, kada ka ce ɗanka din ka ce yayi kaza dan me zai yi kaza. Yanzu wayan nan dan ka ba ɗanka waya, wani lokaci zaka samu ma sai ya fika shige-shige a ciki.
Na'am.
Yana faruwa ko bai faruwa? Kaga yana faruwa. To kaga kenan duk abin da kake so ya kai dai manufanka yayi abin. Amma hanyar da zai abin ya zaɓi wata hanya to ka ƙyale shi. Ka yadda da iyawan yaranka da manufarsu mai kyau. Abu na biyu da zai taimake ka wurin sa yaranka ga suna yin abin da kake so kullum kana sha'awan su ko, shine ka rinka sauraron maganar su, ka fahimce su. Duk lokacin da suke so su yi wani magana, ka natsu ka ba su ji. Ka fahimce su, ka gane me suke nufi. In ma ba gane ba ka tambaye su, to lokaci kaza me kuke nufi, ƙarin bayani in gane. To da wannan kana gina tunanin yaranka da ra'ayin yaranka, kuma za ka zama abokinsu da gaske. Amma ka ce ban so in ji komai, ni abin da na sa, kai ba soja ba ne a kansu. Wannan da mahimmanci iyaye su sauko level ɗin 'ya'yansu wani lokaci don su sa 'ya'yan. Kai burin ka ɗanka ya zama na kirki. Duk hanyar da zai zama kawai shine burin ka. Kaka damu da ya kai ya kai, a manufanka shine ya zanto na kirkin. To hanyar da zai yi, to aka ce maka ga hanyar, wani lokaci sai ka sako matsayin shi ka yi magana da shi. Wani lokaci sai ka kuma yi haƙuri, sai ka jira shi. Wani lokaci sai ka ba shi dama ya yi amfani da ra'ayin shi da tunanin shi. Ka yi ƙoƙari wurin sanin dalilin yaronka da bai ji. Duk yaran da kaga bai ji akwai dalilin da yasa bai ji. Da yawan iyaye kawai su suna ganin yaro na baya ji, ni na haƙura, nayi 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 na kasa. To matsalan shine kana neman magani baka san cuta bane.
Na'am.
Shine kawai kai ka je chemist ne a baka magani, amma baka Ciwo daban magani daban.
Ciwo daban magani daban. Na'am.
Akwai mahimmanci mu nema cibiyoyi, duk da akwai ƙarancin su a wannan ƙasan. Shine na cibiya da ake zuwa na samar da shawarwari game da wato jin yara ko rashin jinsu. Don mu san cewa wani sababbin baƙin ɗabi'u da yaran mu suka shigo da shi, yanda muke fa zuwa asibiti, haka muna buƙata mu ji shawarwari game da wannan harkar. To wannan zai taimake mu matuƙa. To a nan idan ka ga yaro bai ji, ka yi ƙoƙari ka san dalilin da ya sa bai ji.
Na'am.
Dalili na farko shine kai za ka yi tunani da haka yake, to me ya faru ya fara haka? Na farko kenan. Na biyu kuma, shi yaron za ka iya tambayan shi me yasa kake kaza? Ka zaunar da shi zama na musamman.
Kai da shi.
Kai da shi.
Zaka ware kuma lokaci mai muhimmanci. Wani lokaci har cikin dare zaka tashe shi yana bacci, zauna, tashi. Ina so in ji me yasa kake kaza kullum na faɗa maka kuma baka ji. Zai iya faɗa maka. Kuma zaka iya zuwa gurin masana sai ga ɗabi'a da kaza da kaza da ɗan yake na yake aikatawa, na rasa gane kanshi. Duk wannan hanyoyi ne. Amma lallai iyaye kada su rinƙa ko in kula ko gajiya da gyara ma 'ya'yansu kurakuransu da laifukansu. Domin shi rayuwa ne, ba lokacin da ake dainawa. Lokacin da ka daina ma ɗanka, ka ce ka gaji ko ka gaji ko ka yi ka yi ka kasa, to daga lokacin ne ka ci amana. Har ga Allah. Amma duk taɓarɓarewan tarbiyyar ɗanka, duk rashin jin shi, in dai har yanzu baka haƙura ba kana ƙoƙarin ya saitu, to har ga Allah ka sauke amanan da Allah ya baka. Da yawa Ya zama jarabawa.
Ya zama jarabawa.
Domin iyaye ba ana nufin wai duka 'ya'yanka ya zama na kirki ba ne, ko kuma duka Allah ya jarabce su, amma ka sani inda jarabawan take zama babba shine lokacin da ka gaji ka daina. Amma duk abin da ɗanka yake, in dai har yanzu ka bari har mutuwa ba za ka haƙura ba sai ka saita shi, to ka sauke har ga Allah, Allah ba zai tuhume ka ba ranar alkiyama. Amma daga lokacin da ka ce ka haƙura, to zaka sai mu gane cewa akwai dalilai da yawa da ke sa yaro ya rashin ji. Amma galibi ya danganta ga shekarun shi. Amma galibi akwai wata buƙata tashi ne da ba a biya masa ba. Mafi yawancin yara in kaga suna rashin ji, ko a makaranta ne ko a ina, akwai wata buƙata tasu da ba a biya musu ba. To wannan kai ƙoƙari ka gane buƙatar. Buƙatar nuna so ne, nuna kulawa ne, ba sa samun abin da suke so ne, ba wanda ke biya musu buƙata na ci, sha ko tufafi, ko abin da suke gani a wurin su su ba a musu ne, ko kuma suna buƙatan magana ne. Akwai dai wani abin da suka rasa yasa suke rashin ji. Galibi yaro a wannan tafarkin yana da muhimmancin mu lura shi. To sannan kuma wato ka samar da wani yanayi da za ka rinƙa ma yara jinjina
Akan mene?
Akan alkhairin da suka aikata. Akwai iyaye da kawai yaran zai to ka aikata, to na ji, na gode. Ba wai na gode kaɗai ba. Wato akwai buƙatan ka rinƙa tunanin nau'ukan abin da za ka rinƙa saka ma yaranka da shi in sun maka abu ka ji daɗi. Da yawan iyaye muna da sakaci da wannan. Masu ɗan ƙoƙari ne suke cewa na gode ba. Amma wasu kawai babu wani sauran abubuwa na yaba. Akwai addu'a, akwai jinjina, akwai kyauta, akwai zaburarwa, akwai nuna shi a cikin sauran 'ya'yan shi. Akwai abubuwa daban-daban waɗanda iyaye za su rinƙa lura da shi suna aikata ma 'ya'yansu in suka masa abu mai kyau. Kai da zama kai kullum kawai kana sawa a yi, kana sawa a yi, amma baka wato kwaɗaitarwa, baka kuma wato zaburar da su da wasu abubuwan da zai ƙarfafe su su ci gaba da yi maka abin da ka yi suka maka ɗazu ka ji daɗi. Abu na gaba shine mu rinƙa lura da mu daina tsoratar da yaran mu ko razar da su don su yi abu. Wallahi in baka yi ba sai na maka kaza. In baki yi ba sai na maki kaza. To babban daga nan ne ake samun kuskure.
Na'am.
Daga nan ne ake samun mu daina tsoratar da 'ya'yanmu ko razana su don su mana ɗa'a.
Na ji malam har ya ƙara da rantsuwa. Shi a matsayin rantsuwa yake ɓangaren tarbiyyar yara.
To haka dai yana daga cikin kana ko in ka ce ka rantse sai ɗanka ya yi abu, to ka kana taimakon shaiɗan akan shi ne. Babban wanda ke gayyatowa iyaye masu rantsuwa, na rantse da Allah sai ka yi. Babban abin da shaiɗan yake buƙata zai zo ya tsaya a wurin kakkai. Domin ya san wannan abin da za ka yi la'ana ne ga yaran.
Na'am.
Lafizan da iyaye suke amfani da su kuskure ne. Yana daga cikin kaman baki kake ma yaran.
Na'am.
To da haka lalle mu daina jan daga sai yaran mu sun yi kaza, ko kuma in baka yi ba sai na maka kaza, ko sai na wani abu dai na tsauri hakan nan. Yana daga cikin abin da iyaye suke aikata yasa yaran su kuma suke kangarewa gaskiya. To da haka mu yi amfani da kalma mai amfani. Wato ba wai sai mun ɗaga murya yara za su yi kamar na faɗa. Umarni normal umarni kawai. Yi kaza. Idan kai kaza za ka samu kaza, ko ga sakamakon da zai faru, ko ga amfanin da kai za ka samu, ya wadatar. Ya rage kawai an jima ka ƙara me, ka ƙara tuna masa. To wannan na daga cikin abin da ya kamata wato iyaye su kula da shi. Akwai abu mai mahimmanci shine ihu ko ɗaga murya da iyaye suke ma 'ya'yansu.
Musamman iyaye mata. Domin ihun iyaye mata a gida shine sababin taɓarɓarewar tarbiyya. Malaman tarbiyya kwata musamman na wannan zamani da sauran bincike da in ka yi, babu abin da ke rusa tarbiyyar yara kamar faɗan iyayensu mata, ɗaga murya, faɗa, ihu ma yaro, zagi, razanarwa. Wannan abin yana matuƙar tasiri kuma ya zama cewa kaman ruwan dare.
Tasiri a wajen yaro sosai.
Da ƙyar ka irga gidaje yau 10 baka samu guda shida bakwai suna da irin wannan matsalan na wata mace wacce take tana da ɗaga murya da fusata gida ba. Duk abin da za ta sai ta yi faɗa. To wannan dole iyaye musamman mata sai sun sassauta wannan.
Kama kala akwai bambanci tsakanin faɗa da kuma zagi. Ita wanda take yi. Akwai mutumin da yake shi faɗa gare shi A ɗabi'a shi, amma baya zagi.
A ɗabi'an shi.
Akwai kuma mutumin da shi zagi, in dai zagi ne, to har waɗanda zai ajiye zuwa anjima akwai.
Hasbunallah. To wannan a nan shi wanda ɗabi'an shi ya kai ga hadda zagi, nashi yayi muni matuƙa.
Na'am.
Domin iyaye su gane, wato zagin yara babu abu mafi hatsari ga iyaye irin su zagi yaransu. A cikin zagin yara wato akwai ɗebe masa albarka. Shi malamai suka ce hatta fushi da zaka rinƙa yi da yaronka, inda iyaye sun san tasirin fushi a rayuwar yaro na dindindin ko, da ba su rinƙa yin fushi da yaransu ba.
Na'am.
Wato shi in kana neman shu'umci shine uba ya zanto yana fushi da ɗan shi, ko uwa ya zanto tana fushi da ƴarta. Wallahi ɗebe mata duk lokacin da take fushi nan tana ɗebe ma ɗanta albarka ne, kaman tsinuwa take ma ɗan. Wato da iyaye sun san illan fushi, to balle a ce kuma kana kuma zagin yaro. To ko fa gama gari ne fa ya zagi yaro fa, in dai yana da haƙƙi yaron zai cutu da shi, ba shi kaɗai ba har zuri'ansa. To wannan kuma a ce mahaifi ne ke zagin yaransa, mahaifiya ce ke zagin ƴarta.
Ƙwarai kuwa.
To inda kuma sharrin ya fi muni shine ta yi shi a gaban wani. Domin ke kina iya mantuwa ke uwa, kai kana iya mantawa kai uba, to wallahi wani ba zai manta ba har abada. To lallai iyaye su guji yin fushi ma kwata-kwata, ka cire fushi tsakaninka da 'ya'yanka. Domin fushi ga 'ya ɗa shu'umci ne ga ɗa. Komai hatsari zai iya samun shi, duk wani abu na musiba zai iya samun yaro idan uba ko uwa na fushi da shi. To zaka iyaye mu tarbiyyanci da rashin fushi da 'ya'yanmu, balle kuma a ce zagi kike buɗe baki ka zagi. Wasu iyayen ma da kansu suke kushe 'ya'yansu a wurin wasu. Ai ni ɗana bai da albarka, ai ɗana maɗebin albarka. Inda na san ma zan haife shi, da na zauna a kan shi ya mutu, wa iyazu billah.
Sosai suna faɗa.
Ko kuma ka je mota ya bige ka, ko ka je, ko kuma irin abubuwa gashi nan kala kala.
Suna faɗa sosai.
Tsakaninsu da 'ya'yansu baƙin magana. Mama ina zan aje a kaina. Ba da kai nake. Wato wannan kalaman mata ku ji tsoron Allah ku daina shi. Ku tarbiyyantar da ɗan kan bakin ku wurin fusfurcin ɗanku.
Na'am.
Wallahi inda iyaye mata sun san sharrin da suke janyo ma 'ya'yansu wurin yawan ɗaga murya da hantara da zagi, wallahi da sun yi kuka sun ma taɓa yi, ba wai suna yi ba. A ce sun tuba ma, to tuban da suka yi in suka tuna sun yi, wallahi sai sun zuba da hawaye, sai sun riga sun yi illa. Kuma mu sani baki ga ɗa ba a kankare shi, ba istighfari ke kankare shi ba.
Sosai.
Kawai dai ka riga ka yi. Yanzu in ka taɓa zagin ɗanka ba, zagin ba zai taɓa goguwa ba. In ka taɓa yin fushi ko tsinuwa ga ɗanka, ba zai taɓa goguwa ba. Tsakaninka da Allah ne wannan, zaka ce kama Allah laifi.
Ba wata kalma da za ka faɗa ta warware wancan.
Babu wanda za ta ware, sai dai kuma wacce za ta ita kuma mai albarkan daban ce.
Na'am.
To daka dole iyaye su nisanci wannan. Daka abin da zai taimaki iyaye mata da sauran iyaye ma masu yawan fushin nan da tashin hankali da zagin yara, na farko in kin ga abu mara kyau ga ɗanki, ki ta'awuz.
Na'am.
Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah.
Fasta'iz billah.
Shaiɗan ne, an gaya miki shaiɗan bai shiga tsakaninki da ɗanki ne? Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. To Allah ta'ala yake cewa ba mu alƙawari ba ya ku bani adam gare ku game da kakanku ko cewa yana mai adawa ne gare ku kuma adawa mabayyani.
Na'am. Na'am.
Kada ku yi abin da zai fitar da ku kama akhraja abwaykum min aljanna. To kaga Allah ta'ala ya faɗa mana, to lallai fa shaiɗan fa yana shiga tsakanin mu. Qul li ibadi allati yaqul, qul li ibadi alladhi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum.
To kaga wannan ana nuna maka cewa fa shedan fa bai zai ƙyale ka ba. Da haka ke lokacin da kiga abin da ba kyau ga ɗanki, ki ce a'udhu billah. Duk ɗanki ga ya daki wannan yayi kaza, a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ki yawaita wannan. Abu na farko, sannan idan abin ya kai ga sai kin je wurin, to kafin ki je wurin ki ta a'udhu. Dan kan ma ki zagi yaron, ki kunyata shaiɗan. Balle ki daki yaron ki zo ki masa targaɗe ko ki karya shi. A'a, da kin ga abin da babu kyau ga ɗanki ki yi a'udhu. In za ki je wurin shi ma kina a'udhu. Kina neman tsari, a'udhu billahi. Wato kalmar a'udhu yana da muhimmanci musamman lokacin da kika ga abin da ba daidai ba ga 'ya'yanki.
Na'am.
Wannan na da muhimmanci. Sannan kuma suka ce wato akwai wani abu mai muhimmanci musamman ga 'ya'ya ƙanana marasa ji, shine iyaye su rinƙa samun lokaci suna kallon yaran lokacin da suke bacci. Wannan mutane da yawa sun gwada. Ɗankin nan mara ji da bai jin magana, ki tashi ƙarfe 12 dare, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 3 dare, yana bacci yana munsharin nan, ki ta kallon shi. Ki kalle shi minti 10 zuwa 15, sai ki tuna rashin jin shi kuma ki tuna abin da ya cika masa. Sai ki ce ya cancanci abin da kika masa ɗazu? Wannan ɗan mai rauni, wannan ɗan da na haife shi, na ɗauki cikin shi wata 9, na haife shi da wahala, na yi renon shi, ɗazu shi ne ake raba mu da shi da ƙyar aka ƙwace shi a hannuna, ɗazu shi ne nake tsine masa albarka. Wallahi sai kin zub da hawaye. Ki zauna da daddare ki kalli ɗan nan maraji, sai ki masa addu'a, sai ki tashi ki roki Allah ta'ala ya shirye shi.
Allahu akbar.
Wannan magani ne, an gwada, an gwada yayi aiki.
Mujarrabi ne.
Mujarrabi ne.
Na'am.
Zaka wannan neman tsari ɗin nan da kuma kallon yaro da yanayin nan da yi masa addu'a a wannan lokacin yana da muhimmanci. Sannan kuma yake yar uwa, abin da zai rage miki fushi da fusata akan ƴaƴanki, dan kake ringa ɗebe musu albarka ya cutar da su. Wallahi ma ɗanki addu'a yana shekara 6, sai ya kai shekara 60 zai ga tasirin addu'anki. Wata bala'i ta addabe shi, wata musiba ta dinga bin shi, sai da bakin mahaifiyar shi. To da haka ki daina abin da ya kamata ki rinka ɗaukan darussa irin wannan da ake na gyararrakin tarbiyya da bibiyan malamai masana a ɓangaren suna baki shawarwari game da 'ya'yanki. Da yawa abin da ke faruwa na taɓarɓarewar tarbiyya, iyaye sun ɗauka don sun haifi yaro za su iya bashi tarbiyya duka. Akwai wurin da sai ka je wurin masana sun taɓa sun taimake ka akai. Da haka wani ɓangare ne mai zaman kanshi. Sannan ki shagaltar da kanki lokacin da ranki ya ɓaci da rashin wato yin hukunci. Duk lokacin da ranka ya ɓaci game da 'ya'yanka, kai hukunci a lokacin. Kuskure da iyaye muke mafi yawanci, in ɗanmu 'ya'yanmu suka yi laifi sai mu ce yanzu za mu yi hukunci, ka ɗan jinkirta. Duk yanda abu ya kai komai ɓata maka da kakkai hukunci a lokacin, ka ɗan jira.
Me hikimar jinkirta?
E, jinkirta shine za ka yi tunani, hankalinka kuma zai kwanta. Ba za ka yi hukunci cikin fushi ba, kuma za ka yi nazarin abin da ya dace. Za ka bi diddigin dalilin da ya sa yaron ya rashin ji, inda an bincika yanzu an dawo mama ana dawa irin yaran nan masu kai ƙara, ya fasa miki TV, kana da wallahi zai jage shi, kila kuma zamewa ya da ya taka ba ayaba ya zame ya faɗi, ya faɗo mai a ƙafa. To kaga kila kawai kai hukuncin zaka je mawa, ba za kuma ka je ga dalilan ba. To dalilin jinkirtawa. Shi yasa duk lokacin da ranka ya ɓaci game da ɗanka ko ranki ya ɓaci game da ɗanka, ki ce to kika masa, kika ta'awuz, kika ji laifin, kika ji komai, to ki ce sai an jima zan yi hukunci. Wato ba a ce wai din ɗanka ya abu ba daidai ba ka kwaɓa masa, in ya shinci hukunci ka masa, amma ba a so ka yi a kan lokacin. Akwai buƙatan ka ɗan jinkirta. Na biyu kuma akwai buƙatan cewa laifin ma kada ka masa hukunci na ƙarshe, amma ka nuna za ka yi hukuncin. Wato jinkirta hukuncin ba shi yake tabbatar da dole sai ka yi hukuncin ba.
Na'am.
Ina cewa an jima za ka sani, ko kuma za ka ga irin hukuncin da zan maka, ko kuma kada ka bari babanka ma mu zauna mai maganan wannan abin da ka yi. Wato kada yaro a ce ya yi abu ba a masa hukunci ba. An ce kada ka masa hukunci a lokacin, amma kuma ka faɗi wani abu da ya nuna za ka yi hukuncin.
To haka maka ɗazun ka yi magana kan abin da ya shafi nasiha tana gaba da a bugi ɗa. Don nasiha ta fi tasiri a wajen ɗa.
Na'am.
To akramakallahu, idan wasu sun ɗauka bulalan za su riƙa yi, Kamar wace irin bulala ce ya kamata a amfani da ita, 'yar kamar nan zaburi haka kamar da iyayen kakanninmu suke cewa?
Ya danganta ga shi yaron.
Na'am.
Wato in aka ce bulala ko duka, sai ya ɗauki sunan bulala da duka.
Na'am.
Ba magana a ce a'a, ana so in dai za a yi ta'adibin, ai ana so ya ji a jikin shi ne. To da haka dole sai ya zama bulalan ya amsa sunan bulala, kuma ana iya duka da shi.
Na'am.
To amma ya danganta irin yaron da kuma matsayin shi da kuma yanayin shekarun shi da kuma yanayin abin da ya saba da shi na duka.
Na'am.
Kaga wani yaron dan ka ɗauko tsumagiya ko tsintsiya zai dariya zai maka. Amma wani ka ɗauko tsumagiya na zabori guda biyu zai gudu ya ce ki yi haƙuri mama. Amma wani ma zai tsaya kina mai, to ya danganta ga irin ya. Amma wani ko sai ka ɗauko kila roba na guga da nan yake, wani ma sai ka haɗa da ice. To ya danganta. To amma dai abin da ya kamata mu sani, tarbiyyar duka yana da ƙa'ida a musulunci. Shine ba a dukan fuska.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu kuma ba a duka a ji ciwo. Na uku ba a duka ya kai 10. Duk wannan ka'idan musulunci. Na huɗu kuma ba a zagin yaro lokacin da ake dukan shi. Na biyar ba a munana halittan shi. Mai ƙaton kaza mai kaza, duk wannan ladabi ne na duka. In ya zama dole sai an yi, to akwai ka'ida a musulunci na dukan yaro. Duk sai an cika wayannan ka'idojin kafin. Idan kuma uwa ta yi duka ba ta cika wannan ka'idan ba, sunan abin da ta yi zalunci, za su yi hisabi da ɗanta ranar alkiyama.
Subhanallah.
Domin mu sani fa iyaye fa, mu fa yaran nan fa wasu abubuwa ne wanda aka ba mu ajiyan su, ba halittan su muka yi ba. Sannan kuma akwai hisabi tsakaninmu da su.
Na'am.
Eh to iyaye ya kamata su sani ba komai ne da ake magana yancin yara, musulunci ya riga ya ba da yanci tuntuni. Allah ya baka ajin yaro ne, bai ce maka ya baka bawa ba. Da haka ɗanka ɗanka ne, amma kuma yana da buƙatan ka tsare masa haƙoƙinsa. Duk wannan na daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi, sannan mu gane cewa fa shi yaro a duk lokacin da muke so ya sauke mana haƙƙinmu, sai fa mun sauke masa nasa haƙƙin. Kullum mu rinƙa lura da wannan. To iyaye ya kamata san haƙoƙin yaransu. Wannan ko mun yi karatun shi a baya, ina gani zaman mu na biyu kenan. Mun bar haƙoƙin yara, waɗanda suka bibiya za su ƙara bibiya su gane waɗannan haƙoƙa ɗin.
Na'am.
Sannan mu gane cewa wato da aka ce yaro a horar da shi, ko kuma idan ya yi laifi a jinkirta, amma a faɗi wata kalma da ya nuna za a yi masa hukunci. Ya yi laifi yanzu.
Ita za ta zama ta ban tsoro ce.
Yawwa, ta ban tsoro.
Yawwa.
Ta ban tsoro. Wato ya yi laifi yanzu an ce kada ki hukunci cikin fushi tun da ranki ya ɓaci ko? Amma gobe insha Allahu za ka ga abin da zan maka. Kada ya tafi abin a banza, kawai ya yi abin a banza ba wani abin da aka ɗau mataki. Ko da ta alƙawari ne. Shikenan goben kuma ya zo ce na ce zan maka hukunci, zo faɗa min me yasa kai. To da ba din ka faɗa wannan dalilin ba, ko kuma na tosaya maka, ko kuma Allah yana son masu yafuwa, da hukuncin da zan maka ba ƙarami ba ne, amma kaka kuma.
Allahu akbar.
Eh wato ba wai a nan ce a ƙyale yara su sakaka ba, amma dai yana da muhimmanci mu rinka lura da la'akari da yanda za mu masu hukunci da yanayin da za mu masu hukunci.
Na'am.
To akwai kuma wasu kalmomi da iyaye suke faɗi ma yara, wanda yake faɗin kalmomin nan a gaban yara ba ƙaramin illa yake zamto ma yaran ba har zuwa ga iyayensu. Musamman misalin kaiwa ne mara hankali, wato ka ce ma ɗanka mara hankali ko mahaukaci ko dolo, wa ka fashi siffa. Ya sha bamban ka ce a wannan aikin marasa hankali, akwai bambanci.
To shi wanda yake ba da siffa ɗin ya ce dolo, wawa kawai, ƙyale huta kaza. Shi kuma wannan mai matsayinsa a ɓangaren tarbiyya?
E shi ne daga lokacin da ka faɗa ma ɗanka kalman wawa ko mara hankali ko dolo, abu na farko kar ka ɗauka cewa wai ka ba yaron haushi. Shi yaron a'a ni wawa ne, ni dolo ne, sai da a wurin wa ya ji kalman? A wurin baban shi. A haka zai ɗauka. To in wani ya ce mashi wawa mara hankali, bai ɗauka laifi ba ne. Iyaye kullum muna tunanin cewa tunanin hankalinmu da na yaron ba ɗaya ba ne. In ka fara wa ɗanka dolo mara hankali, zai ce a'a ni dolo ne, ni mara hankali, sai da baban shi ya faɗa mashi, maman shi ta faɗa mashi. To a haka zai tafi. Ka dankwafar da shi kenan.
Na'am.
Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine wato shi wannan kalman da ka faɗa baki ka masa.
Na'am.
Ka masa baki kaman ka ce Allah ya sa ya zama mahaukaci, Allah ya sa ya zama dolo, Allah ya sa ya zama mara hankali. Ai ba sai an faɗa maka ka daina ba. Ba sai an gaya maka ba.
Na'am.
To irin wannan kalmomin. Na uku kuma, kana koya ma wani ya ce masa. Na huɗu, kana koya masa shi ma ya rinka ce ma wani.
Na'am.
To kaga kalman, duk kalma ɗaya da ka faɗi ga sakamakon da ta haifar. Baki ne, fata ne, koya ma ɗan ne, kuma koya ma wani shi ma ya ce masa. To wannan na daga cikin abin da ya kama kalmomi na tsinuwa ko zagi. Fatan mutuwa ga yaro ko wani abu dai haka makamancin haka don ya ɓata maka rai. Ko ka ce ma ɗan kasalalle, mara ƙoƙari, ko wani abu, ko rago, ko wani abu makamancin haka, ko mara amfani, ke baka da amfani wallahi. Duk wannan kalmar iyaye su guje shi. Duk yana daga cikin abin da shaiɗan ke ribatan iyaye su faɗa ma ɗansu dan ɗansu ya shiga cikin matsala. Domin da yawan iyaye su suke taimaka ma shaiɗan akan 'ya'yansu.
Na'am.
Daga baya kuma abin ya addabe su, ce ɗansu ya shiga. Bakinka ne. Da yawa iyaye bakinsu ne ke kama 'ya'yansu. Yasa 'ya'yan kuma sai su canza. Daga baya abin ya cuce su. Su ta kuka da abin, su kasa gyara abin. Domin sun taimaki shaiɗan, lafazinsu ga 'ya'yansu ba sa tattaunawa.
Da yawa. Da yawa an sha samun hakan.
Eh, an sha samun haka. To wannan yana daga ciki. Sannan akwai abin da iyaye kamata su kula da shi, shine yawan ce ma 'ya'yansu a'a, a'a, a'a.
To sai da ta cewa eh, eh, eh.
A'a, ma'ana abin da ake nufi, kamar yadda ba a so ka ce a'a a'a, kuma ba a so ka ce ai da e da a'a duk a wuri ɗaya suke aiki.
Eh, na'am.
Ko dai wurin yi ne ko wurin bari.
Na'am.
Abin da ake so, duk lokacin zaka ce ma ɗanka a'a, ya san dalili. Duk lokacin zaka ce ma ɗanka eh, ya san dalili.
Na'am.
Wato iko iko ba shi a tarbiyya. To da haka a'a, ko mutum ya ko ɗanka ya wani yunƙurin yin wani abu, sai ka ce mishi a'a, kada ka yi, ban yarda ba, ba na so, ka bari, da sauran kalmomi makamancin su. Mafi yawancin iyaye suna yin haka da kyakkyawan manufa.
Allahu.
Don su ba son yaran su cutu, ba son yaran, amma inda kuskuren yake wuri biyu ne.
Na'am.
Abu na farko shine rashin faɗa ma ɗanka wannan dalilin. Zai ƙi yin abin ne a lokacin da baka so yayi, amma fa zai yi abin gaba. Kaga ba a ci nasara ba.
Na'am.
Abu na biyu kuma, mai yiwuwa wannan abin da ka ce mashi a'a, akwai wani alkhairi a ciki da kai Allah bai sanar da kai ba. Ai muna da tasiri, muna da tarihin waɗanda suka magana a tsimman goyo aka bi shawararsu.
Allahu akbar.
Ashabul ukhdud, ai yaro ne a tsimman goyo, Allah ya magantar da shi. Za ta shiga cikin ramin wuta, ya ce ta kau da kai sai wa ɗanta, sai ce mama me ki faɗa wannan wutan shine kaza. Ashe yara Allah na baiwantar da su. To amma ɗanka na cewa komai baba zan yi kaza, a'a. Idan abin akwai cutarwa, ce a'a, yanzu ba za ka iya abin ba, amma nan gaba za ka yi. Ko kuma yanzu ga yanda ya kamata ka abin, yanda kake so ka abin ba haka za ka yi ba. Wato su yara ko kullum ka ɗauke su a matsayin wato mutane ne wanda kake gina su, mutane wanda suke tashi, mutane ne wanda suke so su koya. Amma in ka ce masu a'a kawai, eh a'a a'a, ba a bari a'a, to wannan na daga cikin abin da ke dan kwafar da su. Wannan abin da kuma zai faru cewa za su yi ƙoƙari su samar da yanayin da za su yi abin baka sani ba. Ka koya musu ha'ince ka kenan.
Kai tsaye.
Kai tsaye kenan. To wannan na daga cikin kurakurai da iyaye suke yi. Akwai abu mai muhimmanci da iyaye suke, musamman iyaye maza.
Na'am.
Shine rashin tattalin yaro ya zama uba. Da yawan gidajen aure da suka zube a yau ko, to iyayen mazan gidan ba su tarbiyyantar da yaron su zama uba ba. Ubuwa renon shi ake. Idan da kake so ƴarka ta samu wato miji na gari ko, haka kuma za ka tattali ɗanka ya zanto miji na gari ga wata. Wato kullum mu zaunar da 'ya'yanmu mu tattale su. Wato abin da ya kamata, babu shakka ubantaka wani fanni ne da ake buƙatuwa zuwa ga hankali. Ubantaka wani abu ne domin yana buƙatan hankali ya shigo, ilimi ya shigo, tsari ya shigo, sannan kuma hadafin rayuwa, experience kenan, gogayya da mumarasa ya shigo.
Eh.
So da gida wuri ne na sana'anta mutum. Duk mutumin da ka gan shi a gida aka sana'anta shi. To don haka wanda zai samar da gidan shi ma sai an tattala shi.
Wato tun da gida wurin sana'anta mazaje mutane ne, to wanda zai samar da gidan shi ma sai san an sana'anta shi yanda ake so ya zama.
Na'am.
Da haka akwai buƙatan ka samar ma jikokinka foundation mai kyau daga uban da ka samar musu.
Akramakallah, wasu lokuta za ka ga iyaye sun yi ƙoƙari sun ba yaro tarbiyya.
Na'am.
To amma in ya fita dole zai fita. In ya fita kuma zai iya haɗuwa da yara. Akramakallahu, yaran nan ƙila ba su da tarbiyya. Mece ce karantarwar tarbiyya wajen kowane irin saƙo a tarbiyyance ya kamata a ba irin yaron da aka ba shi irin wannan tarbiyyan, kuma wani dalili yasa yake haɗuwa da wasu marasa tarbiyya?
Eh, to kaga amfanin yin tarbiyyan da wuri kenan.
Na'am.
Amfanin yin tarbiyya da wuri kenan shine daga shekara 3 nan zuwa 6. Saboda galibi duk abin da yaro ya ɗauko za a iya gogewa a dasa masa sabo.
Na'am.
To idan ba a yi da wuri ba, idan ya kai shekara 6 zuwa 12 ba a masa ba, to daga wannan shekara 12 duk abin da ke faɗa masa kawai labari kake ji, domin ra'ayinsa zai ɗauka. Duk abin da kake faɗa masa kawai yana jin ka ne. To gaskiya abin da ke bayuwa zuwa ga har kama ɗanka tarbiyya, tasirin tarbiyyantan wani kuma ya taɓa naka, to kai kayi sakacin yin naka da wuri ne har wani nashi ya hau. Domin in kayi naka ka rufe, ba na wanda zai shiga, ka gama kulle ko ina. Ka gama kulle ko ina.
To alhamdulillah, akramakallahu, bari mu bar masu kallon mu da sauraron mu su ma su tofa albarkacin bakin su. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu a Sheikh Muhammad Sani Sulaiman As-Sahaba, wanda ya mana karatu a zama na ƙarshe ɓangaren abin da ya shafi wasu kurakurai guda 100 da masana tarbiyya suke magana a kan cewa lallai mutanenmu suna da buƙatuwar sanin su don mutum ya gyara abin da yake kuskure ne a ɓangaren tarbiyyan da yake ba 'ya'yansa. Kuma babu shakka malam ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya ɗauko mana wannan karatu tun daga zama na farko, na biyu, na uku, gashi muna ƙoƙarin ƙarƙare zama na huɗu. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Zama na huɗu kuma na ƙarshe a cikin wannan maudu'i insha Allah ta'ala. Yanzu lokacin da ya rage lokaci ne da za mu bar mai kallo da kuma saurare don ya kira ya yi tambaya idan har akwai ta, yayin da shi kuma malam zai ba da amsa gwargwadon fahimta. Za kuma a lalibe mu a lambobin wayar mu kamar haka: 08133231953 da kuma 08132626360. Sannan akwai layi guda da muke ware ma waɗanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, wato 08023637262, wato 08023637262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Nasiru Salihu Lafiya Adama daga nan kantin yawa nake kira. Dingar
Malam Nasiru, muna jin ka.
Yawa barka, ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, Malam Naji, Malam Nasiru.
Yawa tambaya na ita ce.
Na'am.
Kamar iyayen da suke yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Wanda suka taka shari'a sai ya zama 'ya'yan nan suna yi musu faɗa haka.
Na'am.
To shin yin faɗan nan sai ya zama cewa iyayen sun ji haushi har sun kai ga yi musu baƙaƙen magana, sun yi musu baki. Shin wannan bakin zai iya kama su?
Na'am, to malam ya ji, insha Allah zai amsa. To muna godiya.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Fatima Ya'u.
Fatima daga ina?
Daga ɗan hanyar gasa. Ina malam fatan alheri, ina musu da zuwa.
Mece ce? To muna godiya, tambayar ki Fatima.
Dan Allah ni na ji daɗin maudu'in da kuka kawo. To ya zama ina da wani yaro bai jin magana. Sai ya zamana wannan abin da yake mun yake ɓata min rai. Har na buɗe baki nake cewa in yaron nan in ya girma in shiryayye ne, Allah ka shirya min shi. Na ce in kuma ba shiryayye ba ne, Allah na ce in ya girma yaron nan wahala zai bani. Ina roƙonka Allah ka ɗauki yaron nan tun yana ƙarami. To kuma kullum in na zauna ina kallon yaron, abin yana damuna.
Kuma yaron yana nan har yanzu?
Yaron yana nan.
To malam zai amsa miki Fatima insha Allah.
To kuma abin da yake yi ma kuma sai ya zo wallahi kusan rabin gaba ɗaya duk ya daina shi.
Oh, ya ma daina yanzu abin da kusan ya daina abin da yake.
Ya daina kusan cikin kashi 3 bai fi kashi 1 ba, wallahi duk ya daina abin da yake yi. To amma kuma irin kalman da ya faɗa sai nake ganin kamar abun bai mun daɗi ba, bai kamata in farta mai wannan kalman ba.
Malam zai amsa miki Fatima insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
A wani lafiya.
Lafiya lau.
Hello?
Daga ina kake magana?
Assalamu alaikum.
Muna jin ka. Wa alaikum assalam. Daga ina kake magana?
Kana magana da Sa'adu ne da Shandan a Plateau.
To Sa'adu, me tambayar ka Sa'adu?
Tambaya na guda ɗaya da nake son tambayi malam. Na ce shi bayanin da ya yi na tarbiyyar yaro.
Na'am.
Kai shekara 12 zuwa sama.
Na'am.
Akwai wani abin da mutum zai iya yi Allah ya zai shirya mishi da yaron, ko kuma a'a, ba wani abu, ya riga ya zamanto matsala, ya samu matsala kenan.
To insha Allah malam zai amsa. Mun gode ƙwarai Malam Sa'adu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Ina ne ga Anas daga Gargasa.
Wane?
Malam Anas daga Gargasa.
To Anas, muna jin ka, mece ce tambayar ka Anas? Anas. Kamar layin Anas ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman, barka ku da ƙoƙari.
Barka da wa ke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke mageran gasa.
Na'am, Injiniya Hassan, muna tare da kai.
Gaskiya tun da muka ji karatu tun daga farko zuwa yanzu, malam, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Dan mun fahimci abubuwa da dama.
To muna godiya Injiniya Hassan.
Yawwa, tambaya ta kamala shine kamar yadda ya faɗi ɗazu a baya.
Na'am.
Cewa idan Allah ya jarabta mutum da yaro kangararre haka.
Na'am.
Yake to matuƙar baban nan bai haƙura ba yana ta iya ƙoƙarin shi. Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. To shi da suke so in ji, to masu kuma sauwaƙewa su kai ma hukuma ganin cewa yaron ya addabe su, su je su yi hand over gun hukuma sai su sun cin hannunsu. To wannan haƙƙin bai fita ba kenan a wajen Ubangiji, sai an musu hisabi kenan ko koya abin yake, shine nake so in ji a wajen malam, da fata an fahimci tambaya ta.
Su kai ma hukuma, hukuma ta riƙe shi?
Eh, kamar yaron ya dame su ba.
Na'am.
Yana yawan kawo musu tashin tashina. Sai su ce su fa yanzu duk abin da ya taso a daina neman su a matsayin su na iyayen shi.
Na'am.
Sun yi hand over sun ba mu hukuma shi yanda hukuma ta ga dama da su sun ba mata.
To insha Allah injiniya, malam zai amsa.
To Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka da warhaka.
Barka da yawa, ke magana?
Anas ne daga Gargasa.
Anas.
Yawa, yi malam.
To muna jin ka Anas.
Shi dan ƙarin haske nake son malam yayi akan wasu iyayen.
Na'am.
Da za ka ga su, za ka ga tun yaro na ƙarami, musamman yayan mata. Irin mugun bakin nan da suke ma yara. Allah ya ma kaza, Allah ya yi abu kaza, da kuma su irin Allah shirye ka. Sun ma su nuna faɗin kalamai masu zafi akan yaro. To kuma majority za ka ga ran gani shi da yaro ya taso
Ka gan shi da daidai, amma bakin iyayen da suka mai. Wasu sun yi ba su sani ba, wasu kuma sun yi suna sani.
Na'am.
Ko kuma ya yi tasiri akan yaro har ya ke. Haka shine za ka ba ta gari kamar suna yin yawa, wasu iyayen suke mai yaran su baki, wasu ba su san sun yi ba, wasu kuma suna sane da su.
Na'am Anas.
To ina kiran malam da ya ja hankali da iyaye, ƙaramin yaro ko yayi abu ne fatan alheri, kai wani Allah shi da ka, wani kaza wani kaza. To irin wannan kalamar duk su kamata iyayen mu su dinga yi, musamman iyayen mu mata.
To mun gode ƙwarai Malam Anas. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To akramakallahu, bari mu fara da tambaya ta ƙarshe da Malam Anas ya sauka yanzu a kan layi, da yake cewa wasu mutane musamman mata suna yawan yi ma 'ya'yansu baki. Maimakon idan yaro ya yi laifi a yi masa addu'a da fatan Allah ya shiryar da shi, sai ya zamana suna yi masu baki. Kuma a cewarsa wannan ya sa idan yaran suka girma wasu lokuta sai ka ga an rasa gane alƙiblarsu, yana ganin kamar wala Allah ko baki ne da iyaye suka yi masa, musamman iyaye mata. Me malam zai ce akan? Ina jin wannan ya dawo, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana?
Eh, nace ana ɗan farkon wannan lambar na ku ban ɗauke ta da kyau ba ne lambar.
To ai ga number mu ka samu, daga ina kake magana?
Na?
Daga ina kake magana?
Eh, daga Gamba ne, daga Gasa.
Eh. Hello Gambo.
Eh, wannan ba ai ba.
Wato to za mu ƙara karanta number, za mu ƙara karantawa insha Allah.
Ok, ka ƙara karanta Allah.
Eh, insha Allah. Lambobin da muka ce a neme mu su ne 081, wato 081 33 23 1953 da kuma 081 32 62 6360, sai lambar wajen garin Kaduna 080 23 63 7262. Waɗannan su ne lambobin da muka ce za a iya laliban mu daga cikinsu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akramakallahu, mata masu yi ma 'ya'yansu baki, me malam zai ce a kai?
Eh, kamar yadda alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani a baya, su fahimci bakin da yawa iyaye ba san meye baki ga yaro ba. Shi kanshi yawan fushi, yin abin da in yaro ya abu kai reacting da fushi, game da martani da fushi, wani nau'i ne na baki. Sai da fushin iyaye ga yaro ba alkhairi ba ne ga yaro.
Ba sai sun buɗe
Ba ma sai sun buɗe baki sun ce komai ba. To iyaye su koya daurewa da haƙuri da juriya da danna fushi akan yaransu, domin idan kana fushi da ɗanka to shi ma wani nau'in baki ne. Zagin yaro baki ne, sannan tsine ma yaro baki ne, fatan sharri ga yaro baki ne in dai daga iyayensa mahaifansa abin ya fito. Sannan faɗin sharrin yaro ko abin da ya ba daidai ba ga mutane su ji, ba dan maslahan su taimake ka da shawara ko gyara ba, shi ma baki ne. To muka fahimci baki a wannan ɓangaren, sannan baki yana tasiri. Lallai bakin iyaye yana tasiri ga iyaye yaransu komin tsawon lokacin da suka yi. Yanda ka yawaita ma 'ya'yanka baki, yanda kuma abin ke tasiri a rayuwarsu. Sannan baki ɗaya ba albarkan yara ne. Yaran da aka yi masa baki suna albarkan su na ƙaranci. To iyaye sai su gane illan da ke cikin yi ma 'ya'ya baki, mu fahimci menene baki tukuna, sannan meye tasirin shi, sannan kuma meye sakamakon da yake badawa. To lallai baki ta kowane fuska mu guje shi, ta hanyar fushi da yara ne, zagin su ne, tsine masu ne, faɗin laifuffukansu ga mutanen duniya su ji ne, domin ana taimakon yaɗa laifuffukansu, duk nau'i ne na baki.
To akramakallah, wannan tambayan ta kusa zuwa daidai da tambayar da Nasiru shi ma yayi kan iyayen da yaransu da sun yi kuskure sai su riƙa yi musu baki. Tun da ka amsa wannan, akramakallah, akwai baya ga ƙoƙarin da iyaye suke ta yi Kamar yadda malam kai ta bayani tun daga zaman farko har zuwa wannan zama da muke kan yinsa yanzu na rufe wannan jerin zama da muka yi gaba ɗaya. Baya ga waɗannan nasihohi da kula da faɗakarwa da malam ya ta karantar da mu, akwai kuma wani abin da za a iya haɗawa da shi wanda zai tallafa ma tarbiyyar 'ya'ya, misali kan abin da ya shafi ko a riƙa ba su wasu itatuwa ko wani abu wanda dai bai saɓa ma shari'a ba. Tunda alhamdulillahi malam hatta wannan wurin ma ba a baya yake ba. Ana iya samun wani abu misali da iyaye za su riƙa yin amfani da shi wajen jiƙa ma yara a ba su, ko kuwa babu wannan?
Ai kamar yadda na yi bayani a baya, wato sai an san cuta za a iya maganinta.
Na'am.
To akwai buƙatar matsalolin musamman me ya tada su, me yake haifar da su. Sannan kuma akwai buƙatar mu je cibiya mafi kusa, duk da muna da ƙarancin su, amma muna da cibiyar mu a ta ɓangaren nan, wanda kuma ake shawarwar iyaye sukan kawo shawarwarinsu kuma a faɗa musu. Wani lokaci sukan kira waya a faɗa musu ga abin da yaro ke yi, kamar irin wannan cibiyoyin da wurare da karatuttuka da sauransu da ake warewa mutum ya je ya ji menene ya haifar da matsalar da yaro na ke aikatawa. To kaga sai an san cuta za a san maganin shi. Akwai wanda zai yiwu daga ɗabi'an shi ta lafiyan shi ne, ƙwaƙwalwan shi ne ke da taɓuwa ko wani yanayi na da ya samu kanshi baka sani ba. To ko kuma tasirin wasu magunguna da ya sha, wani lokaci har ma tasirin magungunan da iyaye suka sha lokacin da suke shayar da yaro ko lokacin da suke cikin yaro fa yana taɓa yaro. To duk wannan yana daga ciki. To sai an san cutan za a iya magance shi. To amma kamar in na fahimci maganar shi, yana so ya nuna mun yi magana akan tarbiyyan yara a shekaru na 3 zuwa 6 da kuma 6 zuwa 12. To amma daga 12 mun ce kusan akwai wani abin da za a yi, yawwa.
In ya wuce nan akwai wani abin da za a iya yi? Na'am.
To a lokacin da yaro ya kai shekara 12, ya kai shekaru na teenage age kenan da ake ce shekaru na yunƙurin balaga. To daga shekarun nan fa daga tsakaninka da shi shine wa'azi, nasiha, koyarwa, janyo hankali da kuma shawara, sai addu'a. Gaskiya an kulle ƙofar tarbiyya, in dai tarbiyyar da za a dasa yaro ya tashi da shi ne an gama.
Na'am. In dai ya wuce shekara 6.
In dai ya wuce shekara 12.
12.
Eh, daga 3 zuwa 6 ake farawa mai ƙarfin. Komai kuma zuba masa ake. Da kuma 6 zuwa 12 ana gyara masa kurakuran da aka yi a baya. Da kuma abin da ba a masa ba a ƙarasa. Akwai daman ƙarasa. Amma in ya kai 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, wannan shekarun, to wannan shekarun tsakanin ƙarshe shine shawara, ilmantarwa, koyarwa, wa'azi, janyo hankali. A lokacin kuma ka guji wani abin da ake ce ma zafi. Musamman mata suna shan wahala lokacin mace ta ga fara balaga, iyaye mata su ta faɗa da su. Su ta faɗa da su. To da haka lokacin zaki mai da shi mai ita kaman ƙawarki, ki tattauna ta faɗa, ki faɗa a hankali, ta fahimta, ki fahimta, ko za samu matsaya ɗaya. Lokacin zafi baya aiki. Shawara ne, koyarwa ne, ilmantarwa ne, nasiha ne, wa'azi da addu'a. Kuma ba dainawa ake ba. Wannan na da muhimmanci mu lura da shi. Na'am.
To akan makalla Fatima ta ce tana da yaro wanda yake yin abubuwan da suke ɓata mata rai, har ta kai ga tana masa addu'a cewa idan mai shiryuwa ne Allah ya shirye da shi, in ko ba mai shiryuwa ba ne to Allah ma ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya. To ta ce har yanzu yaron yana nan da ransa, bai rasu ba, Allah bai amshi rayuwar tasa ba. Sannan abubuwan da yaron yake yi waɗanda wanda yake ɓata ma ita Fatima rai, ta ce yanzu kusan ma a iya cewa ya daina, don mafi yawa daga cikin abubuwan da yake ya rage sama da rabi na abin da yake yi. Yanzu tun da haka ya riga ya faru, har ta yi addu'ar cewa Allah ya ɗauki ran yaron nan, kuma Allah bai ɗauki ransa ba, yanzu me abin yi?
Eh, ta ce ai addu'anta ta togaciya. Ta ce idan yaron ba zai daina ba, Allah ya ɗauki ran shi kafin ya girma. To gashi ya daina kuma kafin ma ya mutu. To kaga tunda ta addu'an ta sai ta ɗauka to zai daina kenan, gashi ma Allah ya sa ya daina ma da ran shi bai ma mutu ma. Ta ɗauke shi a haka. Na biyu kuma ta kiyaye fushi. Ta bi wancan bayanan da muka yi na sharuɗa, fushi ne, shaiɗan ne ya zuga ta. Shaiɗan na bin ku a cikin zuri'anku da 'ya'yanku. Da haka zai zuga ku ku faɗi kalma mara kyau gare su. Da haka ta ɗauki wancan shawarar, ta daina fusata kanta, kuma ta rinƙa yin haƙuri da yara. Yara girma suke kamar yadda tunaninsu da hankalinsu yake girma.
To a nan abin da za ta yi kawai ta ci gaba da neman gafaran Allah akan abin da ta yi, tana tuba, sa'annan kuma ta rinka kyautata addu'a ga yaron. Wannan zai iya zama kafara a gare ta insha Allah. Amma a nan dai ta ɗauka dai cewa to kenan zai iya dainawa ma kafin ya mutu ɗin. Na'am, shine gashi bai mutum ba.
To amma a shari'a da kuma ɓangaren tarbiyya ya halatta ko ya kamata uwa ta riƙa ma ɗanta irin wannan addu'a cewa idan ba mai shiryuwa ba ne akan laifin da yake yi, Allah ya ɗauki ransa?
A'a, bai halatta ba. Ina, baki ne. A'a, baki ne. A'a, wannan baki ne. Eh, baki ne, babu kyau.
Na'am. Na'am.
Fushi ne, duk tasirin fushi ne akan yara.
Na'am.
Eh, bai halatta mace ta yi wannan addu'an ɗin ba.
To shi kuma Sa'adu daga Shandam, ina jin jihar Plateau, yana magana cewa idan yaro ya wuce shekara 12, kamar da malam ya yi bayani, ɓangaren tarbiyya, menene ya kamata iyaye su yi bayan yaro ya wuce shekara 12? Shi ne yanzu malam ya gama bayani a kai.
Eh, shine bayanin da na yi bayani akan shi.
Na'am.
Shine maganan shine ya kai shekara 12 tsakaninka da shi shine shawara, nasiha, janyo hankali da kuma koyarwa da ilmantarwa, sannan kuma ka taya shi da addu'a. Eh, ka zama abokin shi in uba ne, ki zama ƙawarta in uwa ce.
Na'am.
Ki nuna mata zahiri shekaru ya aiki, ma'ana tunda ke kika haife shi, ke kika haife ta, ke kika haife shi, kai ka haife shi ko ka haife ta, ya zanto cewa ai ka fi ta hikima, ka fi ta hankali. To ya kamata a ce kuna musayan wannan tsakaninku har ka zanto ka rinjaye shi ko ka rinjaye ta.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Na'am, wa ke magana?
Na malam, barka da zuwa, suna na Adam daga Rigasa.
Malam Adam, tambayar ka.
Na'am, malam, kamar matakin duka haka ga yaro ƙarami. Shin iyaye sa iya ƙaurace ma matakin ladabtarwa ta hanyar duka, su ɗauki matakin addu'a kaɗai don gudun kar yaro ya saba da wannan dukan?
To malam, ka ji tambayar ɗan uwa daga Rigasa.
Eh, Matuƙar kamar yadda muka yi bayani akan mataki na ladabtar da yara yana da matakai, duka kusan shine mataki na ƙarshe in ya zama dole. To idan an bibiye karatun da muka yi na baya da wanda muka tike da shi a yau, za mu gane cewa akwai abubuwa da yawan da iyaye kamata su yi a madadin duka.
Na'am.
Kamar yadda muka jero a kauce ma duka ta ɓangaren mafi yawancin lokuta idan mun ga yara ba sa ji, to ba su fahimci menene ma rashin jin ba. Ba su gane me muke so su yi ba, me muke so su bari.
Na'am.
Eh, wannan na da muhimmanci. Sannan kuma za mu lura da abin da ke sa su su yi rashin jin, mu magance shi.
Na'am.
Domin lokacin magance abin da ke sa su rashin jin, to kamar magance rashin jin su ne.
Na'am.
To wannan kuma za mu iya samu ta ɓangaren su mu mai tunani a tsakaninmu da Allah da su ɗin, mu lura da cewa me yake sa su rashin ji. Sannan su muna iya tambayan su me yasa har yanzu ba su daina rashin jin ba, kamar yadda na yi bayani a baya.
Na'am.
Sannan kuma za mu iya tambayan masana a harkan tarbiyya, in yaro na kaza me ya fi bayuwa zuwa ga dalilin da yasa yake yin haka ɗin, da kuma ya ake magance shi. Duk wannan yana daga cikin hanyoyin.
To Allah ya saka.
Ƙaurace ma duka yana da muhimmanci ga iyaye gaskiya, musamman a wannan zamanin. Eh, ƙaurace ma duka eh, kamar yadda ya faɗa, ya kangare.
Kamar yadda ya faɗa, kada yaro jikin shi ya saba da duka.
Kuma yaro na sabawa da duka gaskiya. Yaro yana sabawa da duka, sai ya zanto cewa dukan ma baya tasiri a rayuwar shi. Sannan kuma idan yaro ana dukan shi, abin da yake ɗauka shine kai ne baka son abin, amma ba abin ne baya shi da kyau ba. To da haka in bai samu dama ba, da in ya samu ba, in baka nan zai iya ci gaba da abin. Sannan kuma zai iya ɗaukan abin a matsayin abin da zai rinƙa gallaza maka, domin yara suna da wani dabara. Idan suka lura abu na fusata ka, to in ka masu ba daidai ba su yi abin dan ka fusata. To duk wannan na daga cikin abin da ya kamata iyaye su lura da shi.
To Allah ya sauwaƙe. To shi injiniya cewa yayi waɗanda kuma suke ɗaukan kangararrun 'ya'yansu su kai ma hukuma fa.
Wai a matsayin shine matakin su na ƙarshe cewa sun ɗauke?
Eh, cewa Eh, a'a.
To eh.
Cewa tunda ba sa ji, to bari kawai an kawo, idan suka ƙara yin rigima aka kawo ƙaransu gida, kawai sai su ɗauka su da kansu su kai ma hukuma.
Su aje su a gidan gyaran hali ko?
Eh.
To wannan baya ɗauke maka a haƙƙinka na uwa na uba ka yi tarbiyyanka. Gwamnati ba ita za a tambaya ba, hukuma ba ita za a tambaya, kai dai za a tambaya game da ɗanka.
Allahu.
Amma ya danganta ga shekarun ɗan. Akwai shekarun da zimman shi yana fita a tattare da wuyanka, sai dai wasiya da wa in ya balaga to ka kai haƙƙin shi yana raguwa sosai a kanka.
Na'am.
Da haka tsakaninka da shi wa'azi da nasiha, janyo hankali. To sai ya zanto cewa yana janyo maka abin da ba za ka iya ɗauka ba.
Na'am.
Kuma kai matakin da kake ɗauka shine ka ɗauka ka ba hukuma. To in ya zama wannan shine matakin maslaha ta ƙarshe bayan da ka iya, to kana iya yin haka ɗin.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, kana iya yin haka ɗin.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2 tare da malamin namu a Sheikh Muhammad Sani Suleiman As-Sahaba, wanda ya mana karatu ya kuma rufe da wannan zama na huɗu akan abin da ya shafi kurakurai 100 na wanda suka shafi tarbiyya ko gyaran tarbiyya. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shine zama na ƙarshe, shine muka masa suna da khitamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Allah ta'ala ya bamu ikon gyara tarbiyyar 'ya'yanmu.
Amin.
Kuma har ila yau ba za mu gushe ba, za mu ƙara nanata addu'a ga malaminmu da Allah ya amshi rayuwarsa yau, a Sheikh Ishaq Yunus Almadani, wanda ya rasu yau kuma muka yi masa sallah da kuma jana'iza duka a yau. Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta masa kurakuransa, doguwar jinyar da ya yi Allah ta'ala ya sa ta zama kankara ga zunubansa. Sannan duka kafatanin waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen kulawa da rashin lafiyarsa a lokacin da yake kwance, Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Da wanda ya tallafa da abin hannunsa, da wanda ya ba da lokaci, da wanda yakan je ya dawo ya duba shi, da kuma matansa da 'ya'yansa da suka yi ta ɗawainiyar kulawa da shi, duka gaba ɗaya Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya gafarta masa kurakuransa, ya yalwata masa kabarinsa, ya haska mai kabarinsa, ya kuma albarkaci zuriyar da ya bari. Kamar yadda muka faɗa, wanda yake buƙatar wannan karatu na tarbiyya zai iya amfani da wannan lambar waya 08026309982. A madadin shi malam da kuma Alhaji Dr. Yahuza Yashe wanda yake ɗaukar nauyin wannan shirya har kullum, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Muna ma Allah godiya wanda ya bamu ikon yin wannan zama tun daga farkon sa har ƙarshe. Sannan muna godiya ga shi malam, muna godiya ga Dr. Yahuza Yashe, muna godiya ga wanda ya rako shi malam suka taho tare, shi malam saka da alkhairi. Muna godiya ga shi ma malam Muktar da yake bada gudunmuwa, Allah ya saka mu da alkhairi. Abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim ɓangaren talabijin da kuma Awwal Abdullahi a ɓangaren rediyo, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka alkhairi. Allah amsa mana.
Shukran.
Amsa mana.